أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau insha Allahu cikin ikon Ubangiji mai kowa da komai, 13 ga watan Jun 2023, a wannan rana na ran Talata, da mu ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa, Umsiyatul Ahibba, wanda wannan umsiya shine yammaci na masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar kullum, yau muna tare da manya-manyan bakinmu wanda suke manya-manyan limamai ne daga babban birnin tarayya na Abuja, wanda ba su bukatan mu yi jawabi a kansu, domin almu'arrafu la yu'arrafu saniyan, wanda yake sananne ne ba a sake bayani a kansa. To amma a al'adar musulunci, ko da yaushe manzo Allah sallallahu yana cewa wanda ya imani da ranar lahira da ranar ƙarshe to ya girmama bakonsa, duk da kasancewar su ba baƙi ba ne, gidansu ne kuma wajensu ne, amma za mu sake ta'arifi ba don komai ba sai domin girmamawa da ƙarin haske akan haske. A yau kamar yadda Allah ya kawo mu, muna tare kamar da shi Shak Abul Fatih Assani Attijani, wanda kullum dama tare muke, ga kuma Imam Junaid, Imam Al-Irfan. To yau kuma insha Allah muna da ƙarin haske guda biyu. Akwai Imam Shak Munir Adam Koza, ɗaya daga cikin manya-manyan limamai da suke jagorancin addini a cikin garin Abuja, ga kuma Imam Sheikh Mustapha Adinga. Suna tare da mu a daidai wannan lokaci domin jawabi a cikin soyayyar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da kuma 'yan uwa, muna kira gobe insha Allahu muna da taro magamiya a cikin garin Bauchi wanda za mu gabatar domin ba da kariya ga shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda wannan shine aikinmu. Ina kuka fito Annabi Muhammadu, ina za ku manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulan Mushe Ibrahim yana cewa fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Da lokaci na wanda ake kidayawa da agogo, da lokacin da agogo ba shi kidaya shi, dukka na juyar da shi ne domin ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me nake yi? Salatan, in ma na yi salati wa Annabi Muhammadu, wa madhan, sai kuma in ƙara kirari da yabo da kwanzagawa ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Kad sirtu jailaman, yau na zamto wata mai haskakawa a kowane gidaje. Wannan kuma duk ba kawai ba ne, sirrin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Ba zan tsawaita magana ba, zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga Sheikh Munir Adam Koza, wanda zai mana jawabi. Yau da mu shiga ne cikin wato kogi cikin soyayyar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda za ku ji sufaye suke soyayyar Annabi Muhammadu, yanda za ku ji sahabbai suke ƙaunar manzan Allah sallama, da kuma abubuwa na fada'il na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Sheikh Munir, ilaikum insha Allah.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Manyan shugabanni, shehannaina, wanda ni ɗan autanku ne, ɗan ƙaramin hadiminku, mariƙin takalminku mai juya muku takalmi, a Sheikh Nasir Ra'isul Jalsa, Nasiru Sunna Al-Muhammadiyya na yaushe?
Na yau ne. Ra'isul jalsa na yau ne.
A karaukalla mu dai Ra'isul Jalsa muka sani, da Maulana Shehina a Sheikh Al-Imam Mustapha Yusuf Adinga. A dinga salati. Mutane suna ta tambaya wai me ake so a dinga ɗin nan. Kun sani dai a dinga salati. Yanzu nan Sheikh ya faɗa mana shi wannan salatin kuma shi yake sawa a zama abin da aka zama. Salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama.
Sallallahu.
Wanda da wani zai tambaye ka menene sirrin ɗaukakar Shehu radiyallahu anhu, ya faɗa ma, ya yanke maka hijabi, ya rage ma aiki. Wai wannan sirrin ɗaukakar na Shehu Ibrahim dan ya fi kowa karatu ne? Dan ya fi kowa sallan dare ne? Wanda yana cewa ma, yana cewa a fa inna kibaral qaumi bil laili shughuluhum Ruku'un wa auradun taral kulla akhlasa wazal abdu tulal laili. Ko menene kita wazal abdu tulal laili yanshudu da'iman ko kifa nauki auzira lillahin tarakasa. Wannan shine sirrin ɗaukakar Shehu radiyallahu anhu, da me ya zama abin da ya zama ce salatan wa madhan. To shi Maulana al-Imam Sheikh Mustapha a dinga salati ne li yakuna jailaman wa qad kana, da kuma Hassan ɗina. Wato ni sai in rasa ɗan kwalisan malam zan ce ko digital imam. Na san na taɓa raɗa mai wani suna digital imam, kuma na ga ya ɗan fara bi.
Ya bu ma.
Ya bi ko? Amma Hassan ɗina ne, sai dai Hassan ɗin baya tausayin Husainin fa aka kalla.
Amma ya tausaya ma a Madina.
Eh, kuma ya ɗan tausaya ma a Madina kaɗan.
A Madina ne, a Najeriya fa.
Eh, to gaskiya ne.
To kuma ya kamata a yi muwasala wannan tausayin.
Gaskiya A Madina dai.
A hasin ilayya ya Hasani.
To amma kuma akramakum Allah, Husaini yana da kyau ya majjada Hassan.
Gaskiya.
Ai majjatuhu.
La'alla abin da yake rasar da wannan tarhim ɗin da ake samu shine Husaini yana ɗan sakaci wajen majjada. Na'am.
Wasu da suka ƙwaya Hassan suka ce Usainu ba kowa bane, ni ne na
Kai ka taimake ni gaskiya, na ga wannan hasaniyar a ranar maulanmu Abul Futuhati Wal barakati.
wal barakati. Zakin faida.
Zakin faida.
Wannan duda ce ya gani ba.
Maulana al-Sheikh Abul Fatahi Al-Thani al-Imam
Al-Anwar.
Imamul Anwari ba. Alhamdulillah, muna yi wa kowa sallama, muna kuma ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mazauni na masoya, wanda abin da ya haɗa mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowace tare da ka gani tana da abin da ya sabbaba haɗuwar. Duk inda ka ga wasu jama'a sun taru, akwai abin da shine dalilin da ya haɗa su. Ya ishe mu alfahari a ce mu haɗuwar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan mazauni, wanda ra'isu jalsa ya ce Munir ya yi magana. To amma zan kaddamar da shehi na, malamina, a Sheikh Al'imam Mustapha Adinga, mu dinga ji daga wurin shi, yana dinga bayani muna dinga salati mu kuma don mu ƙara dinga jin daɗi sosai.
Sallallahu alaihi
Da haka Maulana, zan kaddamar da ku, in ya so daga baya Hassan ɗina sai ya jawabi. Sheikh Abul Fatih idan ya mana fatahi, mu kuma sai mu samu ɗan abin da za mu faɗa bayan naku, Maulana.
Wato dai na gane duk kun yi hikima, kun zazzame, kun tattara mun aiki.
Yawwa, karan kalla a taso haka ba zai samu.
Ta Bahaushe ko ya ce aiki ga mai kare ka.
Akramakallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Hakika wannan umsiya umsiya ce ta farin ciki, umsiya ce ta alfahari har a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ke mu dama komanmu gaba ɗaya, Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana cewa ya kyautar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, famallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka.
Allahu akbar.
To saboda haka ba wani abu sunan shi namu.
Izan gaba ɗayan mu kayan Annabi.
Duka kayan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ne dalilin da yasa muka yi wannan tafiyayya domin haɗuwa da yan uwa cikin wannan umsiya, domin sake tajdidin wannan uhuwa muhammadiyya, uhuwa mustafawiyya, a cikin tattaunawa cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin mu ƙara motsa wannan soyayya wadda mun sani baki ɗaya, kamar yadda na faɗa ba baiti, shine rayuwarmu baki ɗaya cikinta ne. In mun ji daɗi cikinta ne, in ma ba mu ji daɗi ba mun ji daɗi cikinta ne, in ma menene dai cikinta ne. Saboda haka a zauna kawai a ce an zauna don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ya ishe mu alfahari. Idan wani mu ya zauna don wani abu daban, to mu mun zauna don Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kullum wala ilahu.
Fa kullum wala ilahu wa lam aqbalul badal, in ji shehu ko, fa kullum wala ilahu wa barhama mutalan bi ahmada. To haka dai mun gode.
Da ba mu tsinci kanmu a wannan saha din ba, to hakika da mun san asarar da muka yi, za mu yi ta nadama ne har ba za mu ce wai har mutuwar mu ba, har ran tashin alkiyama sai mun yi nadama. Duk wanda ya ga Allah madaukakin sarki ya yi zaɓi biyu, ya sa wasu ya zama shagalansu da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, wasu kuma sai Allah madaukakin sarki sai ya sa shagalansu da wani abu daban. Shehu mu Shehu Musa Kalla, Allah ya kara masa yadda da rahma, yana cewa mu ya kamata kullum mu riƙa gode wa Allah ne. Ya ce abubuwa dai guda biyu Allah maɗaukakin sarki ya yi, kuma dole sai an samu masu yin su a duniya. Shine sai an samu masu shagalta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma an samu masu shagalta da masu shagalta da Annabi. Wani lokacin kuma yakan ce sai an samu masu zikiri da masu shagalta da masu zikiri. To in ka kuma Allah ne yake zabawa fa, shi yake rabawa. Haula ila aljannati fala ubali wa haula ila maza ila nari fala ubali. Saboda haka to da fariqun fi jannati fariqun fi sa'ir, da Allah ya raba sai ya ce to ku wa'innan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama shine damuwar ku. Duk abin da za a muku na jin daɗi da na rashin daɗi dan Annabi Muhammadu ne. In kai ka hau jirgi dan Annabi, in mota ka hau dan Annabi ka hau, in mashin ka hau dan Annabi, in riga ka sa dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kaza ka ci ko ka sha madara dan Annabi, in zagin ka aka yi dan Annabi, in suka ka aka yi dan Annabi, in riga aka cire maka dan Annabi Muhammadu ne. To me kuma kake nema bayan wannan? Saboda haka hakika abin godiyar Allah ne, da mu ne wasunmu to da shi ne muka yi asara. Allah ya ji kan Dr. Hadi, suna yana ba da labari ya ce suna tattaunawa da wani dan boko irin masu dan inkarin abubuwa ɗin nan. To sun tattauna, shi misali yana kare janibin irin wannan janab ɗin, shi kuma ɗayan ɗan bokon yana ƙoƙarin ya shi kuma ya kare wani abu daban. To ƙarshe dai shi ɗan bokon sai ya ga bai da ta cewa, sai ya ce to shi dai wannan dai lamari dai Allah sai dai Allah ya sa mu dace. Dakta ya ce a'a, mu dai Allah ya sa mu dace, fatan mu Allah ya sa mu dore akan dacewar, shine abin da muka rasa. Ya ce domin su bambancin mu da annabawa sun dace kuma suna da yaƙinin dacewa. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya zalika Isa ibn Maryam. To duk wanda ba annabi ba shi kuma fihi yamtarun. To duk wanda ba annabi ba shi kuma ko yana kan dacewar bai da tabbacin zai dawwama akan dacewar ya rasu akan ta. To mu alhamdulillahi ba mu ma ladaihi yaqinu lahu ismatun ko wal ghairu yaqta'u taratan wa tawran yusibu ma ladaihi yaqinu.
Taratan wa tauran yusibu
Saboda haka fatan mu Allah madaukakin sarki ya bar mu akan wannan tafarkin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma kokwantan abin da Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikinsa cewa ba akan shari'a muke ba, muna kan shari'a. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya karɓi abin da muke kuma ya bar mu akan shari'a din, ya bar mu tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa zaka ga har wa'inda suke zagin mu suna kin mu misali ko suna inkarin manhajin da muke, duk sanda za su tuno mu ko su tuno shehunan mu sai sun hada da Annabi Muhammadu Ko ko zagi ko yabo sai sun hada da Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam. Ko zagi ko
Sheikh Munir yana yawan faɗan wani abu a wurin Maulidi, yace ko bakon sharifi aka yi da ya ce shi sharu ne ba misali ya zo gari ya sauka ya ce to da Allah jama'a ni bako ne na zo gari ba ni da masauki, kai kuma daga ina? A'a ni sharu ne daga yan ɗariƙa za a fara tunowa a wannan kayan su yan ɗariƙa ne.
Kai musu.
In zikiri ka ji an hura lasfika an yi masallacin yan ɗariƙa za a ce.
Ɗazu aka kalla maganar da kake faɗa.
Na'am.
Cewar lokacin kuna nan kuna karatu.
Na'am.
Wata bayar Allah an yi bara an ce mata an ba da
Allah kai gaban Annabi ta warshe abinci ba A nan garin Bauchi.
Sai ta warce. Yan gidan su Shehu Ɗahiru Usman.
Eh, yan gidan shehi ne.
Yan gidan shehi.
Ai aka maka Mun ga karatu a nan Bauchi sosai sosai.
Saboda an ce Annabi.
Ya faɗi wata unguwa ne wajen Jahun da Nasarawa, sai nake cewa ai wajejen baran mu ne. Na ce ina wani abu ya kasa, ban san ko Allah zai sa wata ran in manta shi ba, amma na kasa mantawa. A nan ne aka maka muna bara, in ka ce in ka san a bara zaka ce ta Annabi, to akwai gidajen da mun kiyaye su, in dai kai bara ka ce ta Annabi ranan ko za su ba da abinci haramun ɗinka ne.
Inna lillahi.
Kai ta Annabi tana can Jahun, akwai wata ina jin ko wata ta Annabi a Jahun, akwai wani gida muka kiyaye har tsokanin su muke in mun koshi, in mun zo dawowa sai mu leƙa sai mu ce sadaka ta Annabi, sai a ce ta Annabi tana Jahun, ku je ku anso.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ina kiyaye wata rana aka muka labara muka yi, wani cikin yan uwa mutane da muka je bara tare dan arzai ne yayi bara, matar ta miƙo mishi abincin, ya ce Allah ya kai, ya juya a kwanan shi ya ce Allah ya kai gaban Annabi, ta warce ta maida cikin kwanan ta, ta ce in dai na gaban Annabi ne sai dai ka je gidan Shehu Dahiru Bauchi.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi. Sai wata ce almajiran gidan shehin nan ne ko duk muna ji.
Dan Allah, wannan yabo ne ko suka?
Yabo mai kyau ma.
Yabo ne a wajen su.
To mu da aka makalla lokacin muna yara, in aka ce Allah ya kai gaban annabi, ba ma gane me ake nufi. Ashe abin da ake nufi Allah ya kai gaban annabi, Allah ya karɓa, shine kawai.
Shine.
Aka ranka Allah, to anan da Allah ka yi mana wani abin nan mana. Sukan ce in an ce Allah ya kai gaban annabi, wai Allah ne zaka aika ka ce ya kai gaban annabi, amma kuma mutum a lokacin ya mance yakan ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka ce Allah ya yi salati.
Kaga ya ba kanshi amsa ba kenan.
Wannan rishin sanin ka'idan Arabiya ne ai. Talab ake cewa.
Na'am.
Talab ake cewa.
Shi iza talauta Misali, ai akwai wanda zaka nema abu yayi, idan sama da kai yake sunan shi
Matlaban, na'am.
Du'a'u.
addu'a.
Na'am.
In ƙasa da kai yake sunan shi umarni.
Sunan shi umarni.
Da haka duk lokacin da muka ce Allah ya mana, ai addu'a muka yi.
Ka san su ba su
Ne ba talab bane.
Ba su san ka'idan balaga ba kenan ko?
Su ba su gane abubuwa aka rabu kalla. Shi mutum wai da ya je Madina ya dawo ya ɗan shekara 4 nan, sai ya dawo ya ɗauka duk abin da malamai suka sani ya sani.
Haka ne.
Dan shekara 4 nan, musamman in ya ɗan ƙara huɗu akan huɗu, ko ya sake ƙara wata biyu ko uku akan hudun, shikenan sai ya ɗauka. To inda ake samun matsala da su kenan, sai su ɗauka iya abin da suka fahimta din, iya wannan fahimtar tasu, wannan abin shi kaɗai ne. Amma kar kallon kace Allah ya kai gaban annabi, ai ƙarshen karɓa kenan. Duk abin da bai fita gaban annabi ba, ai Allah bai karɓe shi ba.
Kuma akram kullu nan ina ga da ɗan wani ƙarin haske.
Na'am.
Kamar jawabin da kuka yi na Allah kai gaban annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ai na ji hadisi ne ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa lokacin da ya ce wa sahabbai hayati khairul lakum Mamati khairul lakum.
wa mamati khairul lakum. Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, abin da ya ce rayuwa na alkhairi ne gare ku, mutuwa ta ma haka. Suka ce mun san rayuwanka alkhairi ne gare mu, tunda idan har muka yi wani abu za a kawo hadisi da aya mu gyara da shauransu.
Na'am.
Amma an kabar duniya za mu yi mu gane. Manzo Allah ya ce ana bijiro min ayyukan ku ko da ina kabari, idan har na ga abin da kai na sabo ne sai in nema muku gafara a wajen Allah.
Na'am.
In alkhairi ne kuma sai in roki Allah ya karɓa.
Sallallahu
To in an ce akai aiki gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai irin alkhairi kaman shi?
Wallahi.
Ko ganin shuwar fati wai sai ya ce wai za a aiki Allah, wai an raina ubangiji.
Wallahi. Subhanaka ya azim, da yake
An ce kawai Allah ya kai gaban annabi, wai yanzu Allah ne za ku aika ya kai gaban annabi? To ga babban misali da ka buga na Allahumma salli ala, ya Allah kai wa annabi salati.
Na'am.
To wannan kana nufin raini ne, ko kuma a alkur'ani da ya ce a yi salati, annabi ya koyar da ka ce Allah ya yi, wannan shi ma raini ne? To jawabin da Sheikh Munir ya yi na in aka tsaya kawai ka'ida zahira balagiya kawai za a duba yayi ne, wato umarni suke nau'o'insu. Akwai wanda yake, akwai wanda zaka roƙa daga na sama, kamar Allah ka gafarta mun, kaga za a ce addu'a kake yi, ba za a ce umarni bane. Yawa.
Amma ta zo da sigan umarni.
Yawa, ta zo sigan umarni, ita al'amur ne.
Na'am.
Rabbana atina fid dunya
Yawa, rabbana atina.
Ga sunan kace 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 cikin nasosi.
Rabbi kada ta tani mulki kaza kaza kaza. Da ka ga duka irin addu'o'in nan gashi gashi nan. To duka wannan ya zamo kana umarni, kana aikan Allah kenan, ko kana masa umarni ya abinda kamar kai ne kana sa shi. Kaga dole wannan yana da kyau ma a shi da an duba kawai ka'ida balagiya ma da an warware wannan mas'ala.
Sosai. To ni
Kuma yake cewa Allahumma ballighna shahara Ramadan.
Na'am.
Allah ka kai mu watan Ramadana. Duk irin waɗannan shi ma za a ce yanzu Allah ne zaka ce ya ɗauke ka ya kai ka watan azumi.
Shi du'a akwai kashi biyu ne. Akwai du'a talabin, sannan kuma akwai nida. Nida zai zo daga na sama zuwa na ƙasa, kamar Sheikh Munir ya faɗa ma ɗalibinsa ya ce a yi kaza, kaga wannan umarni ne. Sannan kuma akwai nida, shi ɗalibin ya ce Sheikh Munir a yi kaza, kaga ba wai yana masa umarni ne na a'a, umarni ne na du'a. To su ba su bambance tsakanin
Har a cikin su ma akwai iltimas.
Ai akwai iltimas, iltimas shine wanda zai zo tsakanin masoyi da masoyi.
siyagul ya kai goma sha bakwai fa. Malaman siyagul Siyagul amr sun kai
Akwai wanda zai zama ma na wulakantarwa ne.
Na tawbih.
17 daban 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 daban.
Tawbihi, akwai na tawbihi. Kamar yadda Allah ya ce kamar kawai ku yi kaza kawai. Misali yanzu kan fa hal antum muntahun, misali ku hannu ne. Amma kaga suna nan da yawa.
Kaman aqimus salata wa atu zakata, wannan umarni ne daga sama zuwa kawai.
Yawa.
Ai wato akar makalla, ni ina ganin dole ne a yadda, dole ne duniya ta yadda, ko bata yadda yanzu ba, akwai lokacin da za a zo ta yadda cewa fa akwai fa wanda fa rena annabi suke da gasken gaske.
Farmanun ne. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare.
Idan har Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ce ko tuba za mu yi kar mu zo masa sai mun bi ta wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gamu a gaban annabi sannan zai karɓa ko?
Kwarai.
Kaga dai ba hadisi bane balle a ce balle a ce a tafi A tafi a ga ya zo cikin silsila sahiha ko da walau annahum idh zalamu anfusahum Ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul wajadallah hatawwaba rahima.
Walau annahum anfusahum ja'uka. ja'uka.
Duk yadda mutum ya kauce wa Duk yadda mutum ya kauce wa nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kadarinsa a wurin Allah a wannan ayar, ba wani tawilin da mutum zai iya kauce mata.
Babu wallahi.
In dai har Allah madaukakin sarki zai ce wanda suka zalunci kawunan su sai sun zo maka, sai sun zo maka, in sun zo maka sannan sai su nemi gafara na, kuma ko sun nemi gafaran ba kawai da sun nemi gafara zan gafarta, sai ka sa baki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wastaghfara lahumur rasulu, sai na ga signing ɗinka tukunna ka ce wa'annan eh na yadda a gafarta musu tukunna, sannan ne fa lawajadullah tawwabar rahim. Amma aka rasa ɗaya shikenan. To kaga mai irin wannan kadarin, mai irin wannan, ka gama sallah completely, ka gama sallah a rukunin ƙarshe a sallah, kana miƙa wa manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya zo maka da sallar, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ko ka zo wato ka zo rukunin ƙarshe da kake attahiyatu lillahi azzakiyatu lillah, kana ce assalamu alayka
ayyuhan nabi, subhanallah.
Ayyuhan nabiyyu, assalamu alayka. Saboda me? Saboda ai shine zai duba sallah, kamar yadda ka faɗi hadisin hayati khairul lakum wa mati khairul lakum, shi zai duba. To tunda shi zai duba, ya rasulullahi, to na zo, aminci ya tabbata a gare ka, ina gaishe ka. Saboda me? Saboda shi zai duba ibadar baki ɗaya.
Ya ala baiti rasulillahi hubbukum Fardun min Allah
Na'am.
fil qur'ani anzalahu.
To ka gani.
Fikum min azimi dhikri annakum
Sallallahu alaihi wa sallam.
La salata lahu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ake mamaki. Na taba jin wani malami, Allah ya ji kanshi, aka ce wai tambayoyi ake yi, ya gama karatu tafsiri, sai aka tambaye, sai aka ce wai wasu suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Sai ya ce eh, gaskiya ne, hadisi ya inganta, amma ya a sallah ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka ji, amma wai a sallah ne kawai.
Shaqawa ma.
Eh, wani ya ce, wani malami ya ce wai Annabi yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Sai ya ce eh, haka ne, hadisi ya inganta, amma a sallah ne kawai.
A sallah ne kawai.
Eh, ko hadisin yana maganan hadisin Bukhari, la yakfa alayya ruku'akum wala La yakfa alayya ruku'akum wala khushu'akum, ko?
Ruku'ukum.
Sayyidina, hadisin Sayyidina Anas da Abu Hurairah.
Eh, kaga wannan duk hikiman da zaka yi ka ce ruku'akum ba yana nufin zahirinku, ya sunan shi, khushu'akum ba yana nufin baɗininku ba, ba ta yadda zaka ka kauce a karɓa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya saka malaman sharhi, wasu daga cikin su da suka zo kwatanta cewa yana gani ta bayan, suka ce duk wanda su kwatanta maka su ce maka ai wani ido ne yake da shi a baya wajen kafaɗan shi, a'a, ai wani ido ne Allah ya halitta mishi. Suka ce duka wannan ma zai iya jawuwa zuwa kaskanta sifa, ma'ana ƙoƙarin sifanta wa manzo Allah sasan wata sifa ta muni. Kadai ka ce mai gani da ganin Allah, mai gani da ganin Allah, shikenan fa ka huta.
Wannan kuma wanda ya ce wanda yanzu bi nurillahi ma mumini.
Ka gani.
Ittaqu firasata.
To mumini kenan, fa innahu yanzuru bi nurillahi, balle shugaban mumine baki ɗaya, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To yaya kuma La ilaha illallah. Kuma bainan nasi bima araka Allah.
Bima araka Allah.
Allah ne yake juya ganin ka ya rasulullah.
To ka gani, saboda haka dai mu wallahi mu gode, kuma duka ayyukan mu Ina khasima, duka ayyukan muna ɗaukan su a matsayin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala a wanda ya ba mu, wanda ya bar mu a wannan tafarki.
Wala ta kullil kha'inin.
I'malu ala Dawuda shukura, ko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala faɗi tashin mu gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
La sharika la.
La sharika la. Duka muna yi don godiyar Allah. Wallahi mun gode, mun gode Allah madaukakin sarki da ya bar mu akan wannan tafarki. Kuma Allah ba mu buƙatar canji daga wannan, ba mu buƙatar canji, kuma ba mu kokwanton abin da muke yi gaskiya ne. Muna roƙon Allah tabbatar da mu akan tafarkin magabatanmu har izuwa saduwar mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ala illi na bijiwarihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Allah ya saka
Da ba an ce zan miƙa Sheikh Junaidu. Na
Eh, bari sai an bawa ra'isul jilsa.
Okay.
Kafin a ba Hassan dina ne, zan ma Hassan dina haimana.
Bismillah. Ai dama ni na so a ce Sai ka yi sannan sai da
Dama a ka'ida.
Dama lokacin
wani.
Ni wata tambaya ce nake so in yi, ba ku nake so ku amsa min ba.
Na.
Duniyar da ke kallon mu, musamman 'yan ɗayan hannun, ban san ina faɗin sunansu, kun sani.
Dan taso. Yayi ba.
Saboda kuma wallahi ni ga nake faɗin sunansu a bakin mu ma sharafi ne gare su, daraja ne.
Wallahi haka ne.
Sosai.
Wani malami ya faɗa sai ce ka san ku 'yan ɗariƙan nan musamman a Najeriya, wani shehi ne a Nijar, ya ce ku 'yan ɗariƙan nan musamman a Najeriya, abin da ya sa wannan mutanen suka yi ma hayi wani ƙarfi a ƙasanku, yawan ambatansu da kuke yi kuna cewa 'yan kaza 'yan kaza ɗin nan.
Ya ce bakin da kullun salati yake yana zikiri, dan me duk abin da ya ambata abin nan ba zai ɗaukaka ba?
Wallahi tallahi, wallahi.
Shi yasa muke kau da kai ma lokaci daga ambatan su kawai.
Amma in ka duba, ba ma dalilin ɗaukakar su.
Yo, shine wannan yawan ambatan da aka riƙa musu.
Ba dalilin Aka fasiki Zindiki aka maka Allah makiyin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ina dalilin ɗaukakar shi?
Babu.
Mun taimaka wajen ɗaukakar su.
To ni tambayar da nike so in wajaha zuwa gare su, wai dan Allah, a iya bahasin da suka yi da iya karatun da suke da shi da wato tauhidin da sunnar da komai
Na.
nasu amma.
Nasu nike magana, menene suka fahimta addini? In aka ce musulunci, me suke nufi musulunci?
Na.
Shin wai akwai wani abu wanda wannan abun sun bi sun iske shi kaɗai ne musulunci?
Wanda in babu shi ba musulmi.
Wanda in babu shi ba musulunci? Ina so su amsa wannan dalili. Idan har mutum zai yi istiqra'in nusus gabaki ɗaya, zai iske in akwai wani abu da ake cewa musulunci, shine san manzon Allah da girmama manzon Allah, shi kaɗai ne musulunci.
sallallahu alaihi wasallam
Duk wani abu da zaka ɗauko ka nuna shi ka ce yana da wani gurbi da zai iya zama wani babban rukuni a musulunci ko ya zama shi ne musuluncin, to zaka iske ba shi bane. Kila wani zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, zan ce ma wallahi ba ita bace, wallahi ba ita bace. Da mutum zai zo ya faɗe ta ba da niyyar girmama annabi Muhammadu ba, wallahi ba ta yi ba.
Wala ba ta yi ba.
Don haka shi ya sanya kila za ka samu wani Kirista da ya zauna a ƙasar Hausa cikin musulmi, ya saba da labari da mu'amaloli da al'adu irin na Hausawa, kila idan ya ga wani musiba yadda ya ga musulmi suna yi, ce la ilaha illallah, kila shi ma ya sha faɗin ta bila adadin.
Sosai.
Wallahi ba ta mai amfani ba.
Kuma haka nan kalla, ina Abdullahi bin Ubay bin Salul?
Zan zo ma kan shi musamman. Sai wasu su zo su ce to ai sallah. Ya kamata mu tsaya mu kalli wani abu. Ana cewa
Kuma kar na la ilaha illallah wannan, ga aya Qur'ani da ya faɗa ba tare da girmamawa da Ya ce amantu annahu
girmama annabin shi ba. la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il. To anan abin tambaya, man allazi amana bihi banu Isra'il?
amma ba ta amfani ba.
Allah.
Ilahu Musa. Wannan kowa ya sani. Don haka Fir'aunu ya tabbatar da ya shaida da allantakar Allah.
Allah.
Amma annabi Musan da yake wa gani gani ya ce to ai ni baka zo ta inda zan anshe ka bane.
Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim.
Subhanallah.
Baka zo ta inda zan anshe ka bane. Ai ya faru da wasu a da'irar musulunci da komai da komai, sai Allah ce ku tsaya da Allah, zan muku shortcut, kar ku tsaya ana ta biye biye tukuna, tunda yanzu an zo Madina, maganan aƙida ta tabbata, musulunci ya kafu, zan faɗa muku menene ƙarshen imani a wurina. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To ba nan ba tukunna, ba nan ba tukunna. Yuhakkimuka ɗin, eh kar haka muka ya Rasulullah, menene raddu fi'il ɗin, mi ya bi baya?
abin da yake
To sharɗin shine sun la yajidu fi anfusihim harajan Wa yusallimu
mimma qadaita ya rasul.
tasliman.
Subhanallah.
Wallahi wannan shine sharɗin imanin.
Gashi al-islam din ta fito, wai sallimu
wa yusallimu taslima. Dan haka idan aka zo sai mu ce to wanda yake ɗaukan, to na ce mu ɗauki abin da ake ce arkanul Islam, mu zo mu yi wani abu mai kama da za mu shiga larabci larabci, in ya so daga nan sai mu fito zuwa ga maudu'in mu, arkanul Islam. Ko mubtadi'i ya san sunaye ne guda biyu, arkanu ismun wal islamu ismun akhar, fa udifa ahaduhuma ila al-akhar, mudafun ne da mudafun ilaihi.
wa mudafun
Idan aka ce mudafun wa mudafun ilaihi, sunaye ne biyu daban-daban. In kana so ka gane ba abu ɗaya bane, ka ce Abdullahi, Abdu daban, Allahu daban. In ka isa ka ce mudafu mudafu ilaihi abu ɗaya ne, to ka faɗa akan Abdullahi.
Wane mutum?
Abdu daban, Allahu daban. Idan muka gane haka sai mu ce to da aka zana mana la ilaha illa Muhammadu rasulullah, sallah, zakka, azumi, haji, sai aka ce musu arkanu sunansu na islamu. To nemo mana islamu. Su arkanu wannan mun san su, sunansu arkanu. Nawa na islamu?
Na'am.
Muna buƙatar mu san to islamu. Yanzu dai mun san arkanuhu. Kamar yadda muka san abdu misali, wane ne ubangijin nashi, wane ne Allahu misali, in ce Abdullahi, in ka san abdu sai ka san Allahu.
Sai a ce ka san Sosai sosai.
To yau mun san su sallah, su zakka, su azumi, su tauhidi, sunan su arkanu na islamu. Ya kamata mu nemo islamu.
Shine tambayar.
Shine tambayar.
Mu nemo islamu yana ina?
Sallah, azumi, zakka, aikin haji.
Dukkan su.
Sunansu arkanu.
Ne, ma'ana rukunai ne.
Rukunai ne.
Wasu gaɓoɓi ne.
To rukunan nawa? Rukunan na Malam Nasir?
A'a. Ba nawa bane.
Rukunan na islamu, wallahi sai mun nemo waye islamun tukuna.
Allahu akbar.
To duk inda zaka shiga ka fita, sai ka iske islamun shine sallama wa Annabi Muhammad, shine san manzan Allah.
Wai taslima.
Idan ka ce ai islamu ai shine sallah, sai mu ce Abdullahi bin Ubay bin Salul, wallahi ko kai waye muka tsare ka muka ce ka faɗa adadin sallar da yayi, ba za ka iya faɗa ba. Kuma ka san wace irin sallah yayi? Mai garanti guda biyu. Sallah ce a masallacin manzan Allah wanda in yau ka je kai irinta, to in ba a masallacin Makka ko a Kudus ba, ba masallacin da zaka je ka samu irin wannan sallar. Ba annabi wani ladan din, kila Huzaifi ne, ba liman, afwan, ba annabi bane limamin. Kai da kai sallar yanzu, ina nufin wanda ya je ya samu falalar sallar nan a Madina, ba fa annabi ba, kila Huzaifi bi ko wani daga cikin limamai.
Duk da shi Huzaifin yanzu ya ɗan sauka, wani ne suke.
To ko ma dai wane ne shi.
Ko ma dai
Kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya samu a wannan masallacin wanda yau dukkan kahon mu muje.
Mu je.
Mun ko tabbata wallahi ba manzo Allah zamu bi limancin ba in mun je.
Iya burin mu a duniya gaba ɗaya shine mu ga annabi ido da
To ɗaya kenan.
La ilaha illallah.
Kore abin da muke.
Babban mukami kenan.
Na biyu Na biyu, waye limamin shi? Manzan Allah. Ka san annabi ya limance ka a sallah, wallahi ba a masallacin Madina ba, ko a Bauchi ne, sallar daban ce.
Daban ce.
To ai Wai masallacin Madinan dan Madina ta samu suna ko dan annabi?
Yaƙini ne.
Ka san manzan Allah da ya hijira Da ya hijira da Bauchi ya zo, da nan ne ake wa dodo ɗin nan kowa ya zo.
Masjidu Rasulillah.
Sosai.
Akwai Bauchiyatin kenan. Qur'ani wani ta suratul Baqara Bauchi.
Bauchi ya tun wahaya.
Eh, in dai da annabi ya zo Bauchi.
To kaga a nan sai mu ce wannan sallar mai garanti an yi ta, mai ita yana wuta yanzu maganan da muke, wallahi ko ba zai fito ba.
Gaskiya.
Me ya saka shi? In ka ce sallah ce musulunci, to ga wata mai garanti wadda duk duniya ba wanda zai maimaita irin tashi dai a wannan zamanin, amma yana wuta har yanzu. To ka bi duk duniya, menene laifin Menene laifin Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya kai shi wuta?
Har ya roƙi annabi ya mai sallah.
Duk zagaye zagayen ka za ka ga ya daina manzo Allah ne.
Yaquluna la in rajana
ila al-madinati la yukhrijanna al-azu min hal azal.
Hum allazina yaquluna
la tunfiqu
ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Waɗannan kama kamar rena manzan Allah
Sammin kalbaka ya kul.
A'udhu billahi.
Su ne suka kai shi inda yake yanzu. To duk abin da zaka faɗi a musulunci wallahi yayi. Abu ɗaya ne bai yi ba, shine haji, saboda lokacin da ya mutu ba farlanta ba. Sai ka kaddara to ai shi yanzu ghairu mukhatabin bi wujubil hajj ko bi fardiyatihi, saboda ya mutu ba farlanta ba.
Haka yake.
Dan haka duk abin da ake cewa musulunci har zuwa jihadi ya je, amma dukansu babu san Annabi Muhammadu, sai mutu babu islamu. Ashe san manzan Allah shine islamu din.
Saboda haka arkan ba za su amfani.
Arkani ba za su amfane shi ba, saboda shi kawai arkanin ya riƙe sai bar islamun.
Wato ni ina Wataƙila abin da kake so ka ce, tsakanin arkanu da islam kaman wasila ne da gaya.
Shine kawai.
Ko?
Shine kawai.
Na'am.
Ko kuma wala Allah in ka so ma za ka iya ba su wata lamba da tafi haka.
In gaya ba ta yi kyau ba, wasila ba ta
Yau muna kiran ka zuwa ga islamu. Me islamun? Girmama Annabi Muhammadu, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
Wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
To ka yarda zaka bi Annabi Muhammadu, zaka waƙara shi, zaka azzara shi? Eh, na yarda. To ba za mu gane haka ba sai ka faɗi wata kalma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi, dan mu gane da gaske kake. Zo faɗi mu ji. In kana da zaɓi, in ka yadda da gaske za ka girmama Annabi Muhammadu, duk kalmomin duniya da ake faɗa sai zaɓi wannan da ita ake zowa a gaskata shi. Sai ka ce to na zaɓe ta, na bar kowace. Shi yasa yau da mutum zai zo ya karanta Qur'ani tun daga Bakara har Nasu, zancen Allah, ya ce da shi zan shiga musulunci, bai shiga ba.
Bai shiga ba.
Saboda ai ba shi annabi ya zaɓa ba, ba shi ne annabi ya ce ga ki ɗin ba.
Sai wanda ya zaɓa.
Wannan kalmomin da ya zaɓa masu harafi harafi ƙwara uku, la ilaha illallah dukkan ta harafi uku ne, daga alif, daga lam sai alif sai haƙuri, babu na huɗu.
Babu.
Haka nake zato ko?
Haka ne.
La ilaha illallah, alif ne da lam da haƙuri.
Sosai.
To duk abin da zaka faɗa yau, da zaka zo ka ce to ni na yarda zan shiga musulunci, amma dai zan karanta wani abu ba la ilaha illallah, ce okay, ashe ka na annabin kenan, ki din da ya ba da ba za ka ansa ba. To sai mu ga ta inda zaka bi ka shigo.
Ai Maulana, ban tsare ku ba, wani magana da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wata kissa da yake bayarwa, radiyallahu anhu, yake cewa wata rana a Jos sun yi muƙabala da wasu kiristoci.
Radiyallahu anhu.
Da suka yi muƙabala da waɗannan kiristocin, Sai Kiristoci suke tambayan shehi a mazaunin challenging, yaya za a yi ku kuna auren 'ya'yanmu amma mu kuma ba kwa ba mu 'ya'yanku mu aura? Sai shi ya ce wallahi abu mai sauƙi ne, dalilin shine mu mun yadda da Annabi Isa annabin Allah ne, kuma kawai ku yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ce kun karɓe shi, shikenan ku zo ku aure 'ya'yanmu. Sai ya ce sai suka yi shiru, sai suka ce to ai muna yadda da annabi, mun zama musulmai kenan. Ashe kaga kar makalla arne ma ya gane musuluncin kawai shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh, suka ce su sun yadda da komai amma manzan Allah ne ba su yadda da shi ba. Shi ya ce to ai matsalan kenan, mu mun yadda da Annabi Isa, ku kuma ku yadda da annabi, ku karɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shikenan ku zo ku aure ƴaƴanmu. Suka ce a muna karɓa annabi, mun zama musulmi. Ashe kaga musulunci yadda yake tafiya.
To sannan ƙari akan wannan misali ya zo a cikin wani littafi, ba zan iya tuna sunan mu'allif ɗin littafin ba, ma yana riƙe da sunan littafin nan, na karanta shi shekaru da yawa ƙwarai. Wani ɗan ƙaramin littafi ne, sunan shi Addurratul Mukallala fi Fatahi Makkatil Mukarrama.
Masha Allah.
Shi kawai kissar fatahu Makkata ce kawo kaf. To a ciki akwai wata kissa da ya kawo a daren da za a shiga Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi sansani a bayan gari tukuna, kar mu shiga musu cikin dare, mu bari sai da ranar gari ido na ganin ido. A lokacin sai dare da yayi, sai Sayyidina Abbasu sai ya ce wa Sayyidina Rasulullahi, ya ce ina so zan zazzagaya cikin runduna cikin daren nan, zan yi dan kamar security haka.
Sallallahu alaihi wasallam,
Surveillance.
Eh, sai ce amma saboda yau taro ne ba kowa ya sanni ba ne, saboda fatawar Makata an zo da mutane daga ko ina, wasu ma baki ne. Ya Rasulullah, ina so ka bani alfadarinka in hau. Wannan alfadarin sai zama kamar identity, dan kar in gitta ta hemar wasu su zarge ni a matsayin kamar ɗan leƙen asirin kafirai. Amma wannan alfadarin naka zai zame mun duk wanda ya ganni a kai ya san dai akwai alaka da kai. Sai ya ba da alfadarin shi. To yana zagayawa Abbasu sai ya gamu da Abu Sufyan, shi kuma ya fito bayan gari yana leƙe ya ga wannan abin menene sai yake shirin faruwa da su. Abbasu da ya gan shi sai ya gane shi, sai ce ka san me za a yi? Kaga wannan taron da kake gani, gobe za mu je garinku, shigowa kawai za mu yi. Kai ka san dai tun kan a zo haka ko rasa yadda za ku yi da mu, gobe in kuka bari rundunar nan ta shiga maka da sunan fada, kun tashi aiki. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin gari, ka zo in kai ka wurin manzon Allah a daren nan, ka miƙa wuya ka nema wa jama'an ka sulhu. Ya ce kai gaskiya mulkin ɗan wannan naka fa ya girma haka. Ya buge shi ya ce ba mulki ba ne, annabta ce. Zo mu je in kai ka. Sai suka tafi suka je hemar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to kawai abu mafi sauƙi ka anshi kalman shahada. Sai ce a faɗi me zai faɗa. Ya ce ka ce la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah. Ce ka ce mu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce ba zan faɗa ba.
Subhanallah.
Cewar ba zai faɗa ba, sai na Umar ya ce to ai ku kashe kaza mu yanzu a nan. Ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah, ya ce wannan na yadda.
Asadullahi ba sai.
Amma wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ce a wallahi ba zan faɗa ba, wannan kan ban yadda ba, ina da sauran kaikayi akai har yanzu. Ni dai na san ba magana annabta ba ce, kawai dai daula ce ta samu, mulki ne kawai. Mahallin shahid, ba zan ɗauke kisar har zuwa ƙarshe, amma da ƙarshe kwana aka yi tsawon daren wannan bai yi imani ba.
Ana turka turka.
Ana turka turka. Shi dai ya faɗi la ilaha illallah a daren. Muhammadu Rasulullah ce shi wallahi yana gani har yanzu gwamnati ce ko mulki ne, ba magana annabta ce, mulki ne kawai. Har garin Allah ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Abbasu ku riƙe shi da kai da ɗanka Fadlu, ku je ku tsaya bakin hanyar shigowa, za mu zo za mu wuce ta wurin. Ya ga abin da zai gani da idon shi kafin gobe. Shine a washe gari Annabi alaihi salatu wasallam ya aika ya ce akwai aminci ga mutumin da ya yi ɗayan abu uku a cikin gari. Wanda ya tafi gidan Abu Sufyan ya yi jiwar a nan ya tsira, wanda ya tafi haram ya tsira, wanda shi kuma bai tafi can gidan Abu Sufyan ba, bai tafi haram ba, amma bai zara takobin shi ba, ya bar takobin shi a kube ko ya baro ta a gida, ya fito yana yawon shi kawai a titi, shi ma ya tsira. An ba su amincin wannan guda uku, sallallahu alaihi wasallama.
Ane mutum.
Da suka zo, duk tawagar da ta zo, sai Abbas ya ce masa waɗannan su ne banu wani, banu fulanin, jagoransu wani, sun bi Annabi Muhammadu, sun shaida ba gwamnati bane, ba mulki bane, annabta ne.
Allah innaha nubuwa.
Ya kalla Shi mai Addurratul Mukallala duk sai yakan kawo ma irin nau'in baitocin da kabilu suka riko. Wannan shugaban rundunar sai ya tsaya, sai yayi baitoci na yaban Annabi, sannan ya wuce.
La ilaha illallah.
In ya wuce sai Abu Sufyan ce, "Kai, mulkin dan uwan nan naka, wai har bani fulanin ma sun sallama masa."
Wai shi har yanzu?
Har yanzu a gwamnati yake kallo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Abbas ya buge shi ya ce masa ba mulki bane, annabta ne.
Kalla innaha
Har sai da sayyidina Rasulullahi ya zo ya ce, wai kai Abu Sufyan, har yanzu abin bai kai ba? Sai ya shafi zuciyar shi, ya shafi ƙirjin shi, ce Allah shirye ka, sai ya wuce. Wannan shafar na sayyidina Rasulullahi shi ya saukan masa da nutsuwa da imanin da ake buƙata. Kaga madadi.
La ilaha illallah.
Tasarrufi.
Wato aka roƙa la an ki tunda ta ki yi da kanta, sai aka ce to bari a yi tilqaiyan kawai, kamar yanda aka yi wa Sayyidina Ubay Kabu bin Ubay bin Ka'ab.
Ubay ibn Ka'ab.
Da ya zo ya ji ya ce ki masu kira'o'i sun zo da bambancin, wannan ya karanta Qur'ani kaza, wannan ya karanta kaza. Ya ce sai ya ji kira'ar ba irin wanda manzo Allah ya koya masa ba. Sai ya ce kawai sai na kama su muka je gurin Annabi. Ya ce da na je gurin Annabi, manzo Allah sai ya ce kowa ya karanta. Da suka karanta gaba ɗayansu, sai manzo Allah ya ce kai ma Ubayyu karanta. Da ya karanta, sai manzo Allah ya ce dukkan ku daidai kuka yi. Sai ya ce sai na ji wani irin kokonto akan annabtar manzo Allah ta kama ni, wanda ban taba irin wannan kokonton ba ko a zamanin jahiliya. Ya ce da manzo Allah falan mara ama ghashiyani min takzibi, da manzo Allah ya ga abin da ya mamaye ni, ya ce da raba fi sadri, da Annabi ya bi ƙirjina, ya ce fa fittu araqan, sai na kama tsatsafar da gumi. Ya ce fa ka anni anzuru ila rabbi faraqan, sai na ga kaman ga Allah a gabana kawai ina kallon sa, in ji Sayyidina Ubayyu. To shine abin da Madadin shafan ƙirjin kawai, ya ce manzo Allah yana duka na, yana ji gumi ya tsatsafo min kawai, sai na ji kawai kaman ga Allah ina kallon sa.
Shafan ƙirjin sayyidina Rasulullah.
Na kan kaya karma kallon ina addu'a, na ce to Annabi ayi mana wannan riska irin wanda aka yi wa Ka'abu, ba dan halin mu ba, ba mu kai ba, amma ba dan halin mu ba.
Kaga kissar musulunta sai na Umar ma, Annabi yana fitowa daga gida ai ƙirjin ya fara tabawa, yace Allah shirye ka Umar, me ka zo yi?
Allahu akbar.
Shikenan.
Shikenan, an kare madadi.
Akwai wani sahabi makamancin haka, ana ce mishi Amru. Al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani ya kawo kisan sa ma a cikin Hujjatullahi alal Alamin fi Mu'jizat Sayyidil Mursalin. Shi kuma a lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kashe masa duk nasa. To sai alkawarin cewa shi koyaye ne inda zai samu dama zai je ya kashe Sayyidina Rasulullah a garin Madina. Sai wasu daga ciki suka ji su mutum biyu, sai suka ji na cewa ba dan talauci ba, da tunanin 'ya'yansa da matansa in ya tafi, ya ce wallahi da ya je ya ɗauki ran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kira shi suka ce masa to mu mun zama kufala'u ne gare ka, mun maka lamanar cewa in dai da ka iya ɗaukar ran ma'aiki, to mun maka alkawari da rayuwar 'ya'yanka da iyalinka da bukatunsu har tashin kiyama in muna nan za mu ɗauke maka. Ya ce kun yadda? Suka ce sun yadda. Sai ce to shikenan. Suka shirya mai doki da muguwar makami, ya shirya don ya je shi ya ɗauki mataki ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa shi ma ya tafi ya shiga garin Madina, yana haɗuwa zuwan farko sai ga Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru yana ganin sa daga nesa kawai ya ce kai ban yadda da kai ba, ya tattare shi ya riƙe shi da ƙarfi, aka zo gaban manzon Allah. Yayi shiru, manzon Allah ya ce Umar sake shi. Ya ce ya Rasulullah ban yadda da shi ba. Annabi ya ce aka sake shi, ya sake shi. Sai manzon Allah ke cewa me ya kawo ka? Sai ce na zo ne na yi imani in shaida kai annabin Allah ne. Manzon Allah sai ce masa a'a. Ya ce ba ka manta rana kaza lokaci kaza kana zaune a waje kaza ka ce kaza da kaza da kaza da wane da wane suka ce za su ɗauki nauyinka in ka ɗauki rayuwana. Ya yi shiru a ruwayan, ya yi shiru can. Manzo Allah sai yake bijiran mai da musulunci, annabi sai ya dafa shi. Wannan kalman take ce wallahi ya rasulullahi na shaida abin da ka zo da shi annabta ne, domin duk duniya banda mu biyu na ukun mu wani babu wanda ya sani ko iyalaina, kuma abin da ya kawo shi zuwan ɗaukan fansa ne da suran ya yi imani. Take furta shahada ya gaskata wannan abin. To na ƙarshensa shine shi ma sunan shi Amru ne, amma na manta sunan mahaifinsa. To shi kan ya zauna da annabi ya riƙe wannan kafircin a ransa bai bayyana imani ba. Sai aka je filin dagan yaƙi sai yana ta neman mafaka. Annabi idan ya zo sai tura ce wane ku je kaza, Sai shi yana zamewa, annabi kuma sai har ya zo kansa, sai annabi ya tsallake shi, ya bar shi tare da shi. Ya dinga kora kowa, sai bashi shi da manzan Allah. Ya ce yana tsaye yana ta yanda zai samu ina da wani dama da ya zo manzan Allah ya kau da kai, ya ɗauki takobi ya sare. Sai manzan Allah sai ya juyo ya yi murmushi. Manzan Allah sai ya sa hannu a kirjinsa, ya ce wallahi sai ya ji sanyi a zuciyansa. Annabi sai ya ce je ka yi yaƙi ta farkin Allah. Ya ce wallahi sanyin hannun manzan Allah bai bar ƙirji na ba sai da na ji ina neman ina babana yake da ransa in kashe shi.
Allah.
Saboda wannan tasrifi kauniyi na kudura ilahi da Allah ya sa a cikin mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wai wannan hannun na wasa ne? Ba shine innal ladzina yubayi'unaka ba, inna ma yubayi'una la yadullahi, bayan ana gani yadin manzon Allah ne sallallahu alaihi
Inna ma yubayi'una Allah yadullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallama.
Subhanallah.
Abinda duk malaman tafsirin duniya na zahiri ba za su iya fasarawa ba, sai dai su ma duk yan dabarun da za su yi su wuce,
Za su iya ba.
Wallahi
da mai son tawilin da mai kin tawilin, in dai aka zo nan yadullahi fawqa aidihim. Ni wallahi na daɗe ina
kawai yadda ya faɗa dai
Kurman karatu kenan.
so in ji wai da Allah irin waɗannan 'yan aljihun bayan nan,
Masu cewa ba su tawili.
abokan
abokan zama,
Masu cewa ba a tawili.
wai in suka zo yadullahi fawqa aidihim din da suke fasara. Ni ban taɓa musadafan wani yana fasartawa ba.
Haka dai sukan fassara ta ne da zahirinta.
Haka za a yi ta yan bebe.
Dama ɗaya ne aka kalla in sun zo gurin ba su da mafita sai dai ɗayan abu biyu.
Eh.
In ma su fassara a zahiri wanda itikadin su sun san sun kafirta.
Eh.
Ko su fassara su ce yadullahi hannun manzo Allah hannun Allah ne, sun san kawai wannan fita a musulunci ne. Ko kuma suna ji suna gani su ajiye manhajar su ta cewan ayatu sifati ba a musu tawili, an bar su a zahirin su kawai ka fassara su a haka. Ba yawa sai dai ya zamana cewan kawai yanda suka fassara an ce an aron hannu, to ai an ce hannun annabi kuma aka ce hannun Allah, ya za ka yi?
Sai a ara hannu yau.
Ma'ana annabi ya zama Allah kenan, ko kuma ya za ka yi?
To aka kula ni na taba jin suna fasara bayan da nake ji gujewa ma gaba ɗaya annabin ke sun mantar da maganan manzan Allah sai su koma wani babi. Kawai da sun zo sai su ce yadullahi, kun ga Allah na da hannu kenan. Allah shikenan su tashi a karatun iya wajen suke yi. Suka mance fadalan annabin kawai sai su shafe ta, sai su yi ta gafuli ga zance na manzan Allah ko sai su kawo wannan.
Ba Sheikh Junaid aka bar Sheikh Munir ya
Eh, insha Allah in Sheikh Munir
Eh.
karasa sai.
ya gama sai Sheikh Junaid insha Allah.
Hassan ɗina ka yafe min, na ci ma lokaci da yawa.
Na yafe maka wallahi ya hasanahu, aini ina cikin shagaf ne. Kar shagafaha hubba.
Akwai abin da nake so in ida magana akan wannan kisar da na ɗauko, darussan da ke ciki, darussan da yawa, amma muhallin shahid ɗin shine dan ka gane Muhammadun Rasulullahi ɗin nan shine
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
addinin. Ba dan da haka ba tun daren jiya Abu Sufyan da musulmi ne, saboda ya ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ƙwarai.
Amma me ya hana musuluncin ya amsu? Bai ce Muhammadun Rasulullahi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abu na biyu, tsarawa aka yi musamman tun da annabi alaihi salatu wassalam yana da wannan tasarifin da in ya shafi ƙirjin imanin zai shiga. Da Allah a shafa tun jiya cikin dare mana.
Allah.
A'a, ana so a nuna maka, bari a nuna maka wasu karatuttuka su fito mai hankali ya gane. Ai daidai yake da hadisin wancan na ceto ɗin nan, dogon hadisin ceto na hadisin shafa'a.
Hadithu shafa'a na
Sai an kewaya
Ka san da an so za a ce kawai in muka je za a tashi neman ceton wajen manzan Allah za a je mana,
Bukhari da Muslim.
da tun daga duniya ya yi
wasallam.
tun da duniya bayani.
bayani.
To amma matsalan da haka aka faɗa, wallahi masu gajeren wandan nan wani zai ce wannan wata khususiya ce, ai ko gurin annabi Adam ma aka je zai yi abinda zai
Gaskiya ne.
Inna lillahi.
ce kenan.
Ah, afwan akram kallah.
Wallahi haka ne.
Kuma duk malaman shari'a haka suke bayar da waɗannan.
Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa ya yi magana akan wannan kadir, yake ce ai annabi Isa bai ambaci zunubi ba, kawai wannan zaɓi ne na Allah, amma annabi Isa ai bai ambaci ma'ana ma Dr.
Ehe. Eyo.
Abdullahi Sabihi ko ya yi bayani, ya tuhumi Ibn Taymiyyah a wajen da faɗin cewa kamar Ibn Taymiyyah nuna kamar mukamin ai annabi sallallahu alaihi wasallam kawai Allah ya bashi ne ba wai dan ya cancanta da mukamin bane, tunda annabi
Tunda annabi Isa
Wato ba afdaliya
Isa ma ba abdaliya ya
ba Abdaliya.
Ba zalli.
faɗa haka.
Na'am, na'am.
a wurin shi.
Eh, lalle Dr.
Subhanallah.
Abdulrahman Sabihi a cikin Akhta Ibn Taymiyyah ya kawo wannan jawabin kuma ya tabbatar.
Ibn Taymiyyah na'am.
Eh,
To don haka dai ‘yan uwa, a gurguje da magana ta ƙarshe da zan faɗa shine duk wanda ya samo mana wani abu wanda sunan shi musulunci ba san manzan Allah ba, ba girmama annabi Muhammadu, da Allah muna so ya ƙara da mu karatu, amma ba faɗa mana kawai zai bai ce mu yarda, sai ya yi furubin, sai ya kawo hujja, hatu burhanakum.
in kuntum sadiqin.
Kai ba ku gano ba ne, ai wannan abun da ka faɗa ba shine musulunci. To gata malam, menene musuluncin? Sai ya kawo, sai mu zuba a faifai. Mu dai ga namu adillar, wannan ghaidun min faidin ne, dubban adilla din suna nan da za su ƙara tabbatar mana da haka. Amma shi ma sai ya zo da nashi, sai aya ba shine musuluncin ba, abu kaza ne musulunci, sai ya zo ya faɗi dalilai. Mu dai imaninmu da aƙidanmu shine san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da girmama manzan Allah
Sallallahu alaihi
Sallallahu.
shine musulunci. Dan haka duk mutumin da aka zare ma wannan soyayyar, aka zare masa wannan ganin kimar, wallahi in mun zarge shi da wani abu kar ya ji zafi.
Saboda mu abin da muka fahimta musulunci kenan, wannan soyayyar. To wanda muka iske ba wannan soyayyar, in ka ga ba mu masa hukunci akan kafirci ba fa, wallahi sai dai in ba mu samu hujja da ke nuna kiyayyar ba. Amma muna samun hujjar da ta sarraha kiyayyar, wallahi shikenan mun sallame shi daga musulunci. Kuma Allah ma ya sallame shi, kar a ce mu, Allah ma ya sallame shi. Da an samu wannan kiyayyar shikenan fita daga musulunci. Eh, don haka duk wanda kaga muna mujamala cewa muna har yanzu dai muna masa tuhuma ne kawai, ba mu tabbatar da kiyayyar ba ne, ba mu tabbatar da kiyayya. Amma wallahi muna tabbatarwa, shikenan ya sauka lafiya. Allah ma ya sallame shi, ma mun sallame shi. Dama alakan mu da kowa shine Annabi Muhammadu kawai. Dan da Allah ne alakan mu da mutane, ai Fir'auna ma muna da alaka da shi, Namarudu ma muna da alaka da shi. Yi mana.
Amanat bihi banu Isra'il.
To Mu Annabi Muhammadu shine alakan mu da mutum kawai. In ya bi Annabi Muhammadu mun haɗu, in ya bar manzo Allah mun rabu.
Wani suna da kullum muna dawwara shi in mun zo jawabi shine silatul wasli bainal khalqi wal
Eh, silatul wal haqi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ra'isul jalsa, bismillah.
To bari mika wa Imam Junaid, insha Allah.
Imam Junaid yana da magana.
Imam Junaid yana da jawabi, shi ne jawabi.
Amma kila kana taliki minti ɗaya ne.
Kana da
To ni ta'aliki na ba zai wuce maganganun da Sheikh Nasir yayi ba, na maganan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taba kirjinsa, ya kawo hikayoyi wato masu daɗin gaske, kuma akwai abubuwan lura cikin su. Wannan hikayoyin da ka kawo duka, mai Ashifa ya kawo su a cikin fasali na ismatuhu sallallahu alaihi wa sallam, ismatullahi ta'ala lahu, ko ina jin fasali kamar irin na 20 da wani abu da biyar ko da shida haka dai ya ka kawo su. Shi kanshi irin yadda uslubin da ya bi wajen kawo hikayoyin, manzala sasa yana dawafi, ko mutum ya biyo ta bayan shi, ina jin shine abun da kake nufi, ya biyo ta bayansa da niyan zai cika alkawarin da yayi na cewa sai yayi aika aika. Manzala sasa yana dawafinsa kawai, ya shagaltu da Allah subhanahu wa ta'ala, dawafi, mutum ne ya biyo ta baya, sai da ya zo dab manzala sasa sai ya ce, "Wani ne a bayana?"
Ya Allah.
Sai ya ce, "Ni ne." Sai ya ce, "Me ke zuciyarka?" Ko me ke zuciyarka? Sai ya ce, "Ba komai." Sai ya ce, "A'a, da komai dai, ko dai kaza ne a zuciyarka."
Basirun bi sirril gaibi.
Ya ce Abla kiyani.
Kiyani.
Ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko tafinsa ya dora akan ƙirjinsa, ya ce, "Wallahi kafin wannan lokacin duk duniya ba wanda na fiki kamar shi." Ya ce amma daga wannan lokacin da bai sauke tafin ba, sai da na ji duk duniya ba wanda na fi so kamar shi.
Ai ke kira Kenan an dura masa.
Kai tasrifi. To yanzu wannan annabi sasan bai taimake shi daga halaka zuwa tsira ba cikin seconds, ko wanda kuma duka ba annabi ya yi mana wannan, in ma ta yi wannan siga, in ma wata wannan, in ma ta wani siga daban, ko wasu kun sallallahu alaikum iz kuntum ada an fa Allah bayna qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari.
Fa
Fa an kaza kun mina Allah sai.
Duk da wasu malaman tafsiri sun ce an kaza kum Allah ne, an kaza kum Allah kenan, ko wasu kuma suka ce a'a, ai
An kaza kuma Allah biwaye da Annabi Muhammad.
Ai an ma musu taqibi, ko aka ce az-zamiru ya uri ila aqrabi maza mazkurin, ko kace ai an kasa kumur rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka mu dai a imanin mu ba wanda zaka gani a aljanna sai in Annabi Muhammad ya kai shi, tunda dai ba wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Allah, ko suka ce hatta anta ya rasulullahi, ce hatta ana, Illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi wa ma arsalnaka
illa bi rahmatihi.
Wa man huwa rahama.
Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa Rahmatan lil alamin, ana rahmatul wai ka rasa aka maka Allah irin wa'annan abokan naku.
rahmatan lil alamin.
Kuma akar makalla.
Bana so in ce abokan mu dan ni, na'am.
Bara farko hadisin da kuka jawo, akar makalla, sai ake magana akan abin da ya shafi aiki, yadda hadisi yake faɗa: la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata wala ana illa bi rahmatillahi, wata riwaya illa ya Allah bi rahmatihi.
Na'am. Tagammadani Allah bi rahmatihi. Na'am.
Ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. To shine jawabin shi.
Aikin su ne wannan arkan da Sheikh Munir ya faɗi.
Akramakumullah da
Eh, rahama din kuma Shine Islam din Annabi Muhammad.
shine Annabi Muhammad.
Wato akar makalla abu ne a fili, amma kawai da yake Allah madaukakin sarki shi in ya raba dole ka haƙura ya raba din.
Hudaka wa ayatuka nurun tahdi.
Wallahi da yake Allah ya riga ya raba, dole a karɓi wannan raban da Allah ya yi, kuma dole a samu wasu a can, ba wayansu ba, ba dabararsu ba, ba hikimarsu ba, ba sunnarsu ba, ba wahabiyancinsu ba, ba kazansu ba, ba kazansu ba, Allah ne ya ga dama ya gansu a wurin.
Gaskiya ne.
Inda ba na son yi wannan misalin, inda za su akar makalla su kyautata zuciya da ikilasi daga irin waɗannan yau su ce mu ce, yau su ce mu ce, kawai su koma wa Allah subhanahu wataala: Allah, na dawo wurinka, ka zaɓa min wani tafarki ne mafi zama daidai.
Da za su koma haka da ikhlasi, wallahi Allah zai nuna musu tafarkin daidai.
Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma mutum ya dage ya nace, shi dai wannan batan dai dole akai yake. To ai kaga
Shi bata, idan Allah Ubangiji ya so ya halakar da mutum, sai ya kawatar masa da bata.
Na'am.
Sai yana jin batan ma ai shine ma shiriya. Istahwaza alaihimu shaytanu fa amsahum, sai ya zamanto an mayar da an mantar da su kawai. Sa asrifu an ayati allazina yatakabbaru. To ai shek bai gama ba. La yu'minu biha. Ka gama?
Na gama. Saboda haka mu dai kawai godiyar Allah wajibi ne mu ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma kaga in ba haka ba
Insha Allah za mu koma zuwa ga digital imam.
To, assalamu alaikum. Wallahi wallahi tala a sama tala Tala a sama lisani wa ulkintu.
Ya tara abubuwan da Kasan da yake yana tsari sai ya tsara ya tattara.
Wai zan ari maganan Alusi, amma zan yi amfani da shi da sigan jam'i. Ya tahayyaru al-kadariyu fi malawatihim hatta yahi masadan wa lam yatawarradi. Na
Imam al-Yasuri.
Duka suna faɗa. Lallai lallai, wato na ruɗe sosai sosai saboda abubuwan da na ji daga bakin haula iljihabi zatil kibar alfuhul, wanda wato duk rintsi dai wanda ya zo gurinsu to dai tsini wani abu, kamar dai a ce tsuntsaye, garken tsuntsaye su ci karo da raƙuma sun yi ɓarin hatsi. Kaga wannan ranan ya zama musu idi da farin ciki. To gaskiya mai neman gaskiya da kuma mai neman ilimi da mai neman shari'a, musamman a wannan karankarama da ake ciki na yadda duniya ta ɗauki wato wannan rudani da wasu suke jefa mutane a ciki, musamman a abin da ya shafi haƙƙi da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisin Imamu Ahmad, annabi ya ce misali na da wannan al'umma kamar misalin ƙwari ne wanda da aka kunna wuta suke zuwa suna mamaye jikin wuta. Idan an bar su da su fada a wutan su halaka, fada wuta. Amma ni kuma ina jikin wannan wutan, in suka zo ina kaɗe su, ina ture su, ina hankaɗe su, ina nisantar da su. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake dangane da kaman misalin annabi cikin wannan al'umma, kaman makiyayi ne ba fulatani da shanu. Shi ba fulatanin na riƙe da sanda, shanu kuma sun fi garke 100. Shi ɗaya ne wannan bafulatanin yake kula da shanun. To misalin annabi kuma fiye da haka ne, annabi ya fi haka. Kamar misalin dukkanin duniya dabbobi ne, annabi kuma shine mai kiwon mu, yana kaɗe mu ga barin sharri, yana nusantar da mu zuwa ga alkhairi, yana nuna mana abin da zai kai mu zuwa ga tsira da kuma yardan Allah. Ya ishe mu ishara, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya zo muku a cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin da ke muku wahala yake damun ku yana damunsa, harisun alaikum, yana son ku da alkhairi, bai son ya ganku cikin wata damuwa, yana son ya ganku cikin fara'a da walwala fiye da yanda uwa da uba suke son su ga ɗansu cikin fara'a da walwala. Annabi na son mu fiye da iyayenmu, min al'abi ahna bal min al'ummi arhamu, ya fi mu, ya fi iyayenmu ma son mu. To harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, yana jin tausayi, yana jin kan muminai, bai iya bacci a kanmu. Wannan haka manzon Allah ke. Saboda haka shi san annabi idan ya shiga cikin zuciya.
Maulana, ko kace a nan wani yake faɗa, yake cewa wannan wato laqad ja'akum da ka karanta, sai ya ce a lura da Allah ya ce azizun alaihi anittum harisun alaikum, ya ce to nan Allah bai ware ba, da kafiri da musulmi da kowa da Kowa ya shiga, amma akwai wata khususiyya daban, bil
ma kowa yana ciki. bil mu'minina ra'ufur rahim. To kaji wata latifa, wato shi bil mu'minina ra'ufur rahim khassatul khassa ne. Akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba, akwai muminai waɗanda suka kai wani kwaloluwa na matsayin imani. To wallahi ni abubuwan da na ji daga gurin shehunai na ya saka ni na zamanto kawai jazzab, ina son na ji kawai ana barin ilimi, ana zuban zance akan manzan Allah, kalamai masu daɗi masu faranta rai. Sabila da mai ji fa ya fi wanda yake bayani jin daɗi fa. Mai ji, baka ga annabi da kansa wata rana ya ce masahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud, karanta mun Qur'ani, ya ce a aqra'u alaikal qur'ana wa ilaika unzil, wa alaika unzil, zan karanta maka kuma makai aka saukar. Annabi ya ce uridu an asma'ahu min ghairi.
Sai karanta masa Suratul Nisa'i ko har sai da ya zo wajen fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Abdullahi ibn Mas'ud yana juyawa sai ya ga annabi na hawaye, annabi yana ce kafaka kafaka, ya isa ya isa, ko hasbuka hasbuka. To haka ma mai sauraron abin da ake faɗa akan manzon Allah ya fi shauƙantuwa da jazabtuwa fiye da wanda yake magana, sabiya da shi wanda yake magana kalmomi da alfaz da yake ƙoƙarin ya shirya su domin su iya abbara khabaya na abin da zuciya take ɗauke da shi na tayyatul mahabba, suna yana wannan dabarbarin yakan, amma shi wanda yake sauraro kawai labari ne kai tsaye yake zuwa ruhinsa. Hadisun ruhi lil arwahi yasri fatuqbilu hul fuadu bila janahi, kawai ka direct kai tsaye sai ya je gurin ruhi. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake ce maha an fuadi ahmadul gamma wal karɓa wa sabbata fihi zikra wa shauqa wal hubba fa inna rasulallahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhruqul hujuba. Yace annabi yayi formatin din duk wani abu a zuciyana, ba bakin ciki, ba damuwa, ba bacin rai, ba na jin haushin kowa wallahi ko ana jin haushina, ba na gaba da kowa wallahi ko na gaba da ni, ba na barahasa da wani wallahi ko da yana kulla min makirci da daddare, saboda annabi ya yi formatin din bakin ciki a zuciyana, ya saka azzikir. Kaga wannan wato ƙawa'id guda biyu wanda su ne matakan da suke hauhawar da mutum zuwa ga darajatul ulu ko ko darajatul qurbi na kusanci da manzon Allah, shine azzikru wal hubbu. Kun ga Shehu Ibrahim da gwanan cewan waƙa ko ya ce salatan turaqina ila zikiri wal hubbi. Kaga azzikiru da alhubbu su ne abin da suke kai mutum kawai su kai shi makami na kusanci wanda ba a ma iya faɗansa da harce. To anan ma sai ya ce maha an fu'adi ahmadul gamma wal karɓa wa sabbata fihi zikira wa shauqa wal hubba. Ya tabbatar da azzikira da ashauqa da alhubba. Sai ya ce fa inna rasulullahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhruqul hujuba. To su waɗanda suke wannan makami na soyayya wanda zuciyansu ya kai wannan matakin, wato za ka gansu suna mu'amala da mutane, amma wallahi suna mu'amala da mutane da gangan jiki ne. Spiritually nasu da zuciyansu ba yana tare da koda a zahiri kaga a zahiri suna nan ga suna, wannan Sheikh Munir ne, wannan Sheikh Mustapha ne, wannan Sheikh Nasir ne, wallahi muna ganin su ne wato da ido na fiska da kuma zahirinsu a haka, amma ainihin zuciyansu wallahi yana tare, yana ɗa'irul ƙudsi ne. Kun san sufaye suna da wani wato mataki da sukan ce wai zuciya ya zama ɗa'irul ƙudsi ko idan matakai na attadalli, tunda suna da makamai na addunu, suna da makami na attadalli, makamin da mutum kawai hauhawa zai na yi. Idan mutum ya kai ta'irul qudsi kawai zai na tafiya ne a darajatul mahabba. To waɗannan zuciyansu gaba ɗaya da'irul qudsi ne, yana tafiya ne kawai. Misalin abin da Rabi'atul Adawiyya take faɗi, tana cewa walaqad ja'altuka fil fuadi mu'anisi wa abahtu jismi man arada julusi fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fuadi anisi. To wallahi tallahi haka waɗannan, ni abin da zan faɗa muku shine, kun ga raddi da mayar da martani da muke yi, wallahi muna yin sa ne bisa lalura na uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna, wallahi wannan abin shi muka fi iyawa. Wannan abin yaban annabi da kwanzaga annabi da kururuta annabi, in ma mu akan ma kururuta annabi da kan ba ma annabi ba guluwi zaka ce ba, in zaka ce mana mushrikai to wannan kalman ya habbaza.
Ya ce ainal gulu wal gulawa umma.
Ainal gulu.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ainal gulu wal gulawa.
Ainal gulu, ainal gulu, ainal gulu wal gulawa'u. To wallahi duk wani abin da misali da ka siffanta mu da shi na ƙetare iyaka akan manzon Allah, mu yanzu misali kafin na mayar ma Sheikh Ra'isul Jalasa da abin magana, wani abin da zaka fahimci cewa magabatanmu sun haife mu ne kawai don mu so annabi, ba sun haife mu don wani abu bane. Abin da idanmu ya fara budewa da shi yaban annabi ne. Shi kansa karatu idan ka je Yaban annabi duka akan yaban annabi da a daura ka ce maka yau ya alburda, a'a ka sauke kana murna, gobe yi zuhudu ka koyi yanda da ka gane duniya ba sai ka ji haushin wani dan ka gana da wani abu ba. A gobe ɗauki ba da masi ka ga yanda ake soyayya, a'a gobe ɗauki ishiriniya. Wanda har yau abin kunya, yan izala da yan salafiya masu cika baki da maganin cewa mu ba masoya annabi, in suka tashi da su ɗauko abin da aka yi na yaban annabi, littattafan mu fa suke komowa ce ai mai ishiriniya ma ya ce kaza. Me haɗa ka da mai ishiriniya? Mai ishiriniya a itikadin ka mushriki wanda ya allantar da manzon Allah, sufi ba ash'ari. A'a, ko ka ji an ce wai sai su ce wai da su sa Wutiriya su karanta. Me ya haɗa ku da Wutiriya na Wa'izul Bagdadi? Me ya haɗa ku da Wutiriya? Ko su ce da su ɗauko Hamziya na Busiri su karantar da sauransu. Duka ba su da. Na sha ba da wannan tahaddin. Muna buƙatan diwan ƙwaya ɗaya da yake ɗauke da baiti 200 wanda ba na sufi ba ne.
Ne
Ne ban manzan Allah, ƙwaya ɗaya wanda ba na sufi ba ne mai baiti 200.
Wato sai na fahimci komai suna da shi a gidansu banda yaban annabi. Kaga sun rasa komai kenan.
Sun rasa komai.
Sun rasa komai.
Kaji Sheikh Munir ya ce sai ya fahimci komai suna da shi a gidansu banda yaban annabi.
Banda annabi.
Banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk littafin yaban da yau Shehu Ibrahim diwaninsa tana da baitoci sama da 10,000. Kuma wannan diwanin wanda aka fito da shi ne fa, akwai abin da ba a ma fito da shi ba ma, wanda kuma na san duk wanda suke nan wajen Sheikh Nasir, Sheikh Munir, babu wanda a cikin mu baya da baitin da yawa manzan Allah bila adadin.
Afwan akramakallah, lokacin muna sabis a wannan garin, me na garin da muka je, akramakallah, Osun, kasan Yarbawa. Sai aka zo irin ana maganan Arabiya na arudi da shauransu. To sai aka gayyace mu, da muka je sai aka ce kowa ya waƙi abin da yake so. Akwai wani daga cikin wayin da muke tare da su, ana ziga shi bayarbe ne wajen sha'iriya. To muna tare da shi kullum a lokacin zaman da muka yi da ke kawai mu a matsayin corpers ne, ma'ana NYSC ake yi. To kaga babu wani abin bayan da zamu je. To idan mun zauna da shi duk safiya yakan fito da yaban da yayi ko wani abu yayi na bara'a Arabiya, ni ma zan je in zo da abin da na yi. To har ya kai ga idan na faɗi magana kan manzo Allah, sai kuma maimakon mu tsaya ya duba bara'a ɗin da ke ciki, ya kau da ganin sa, kasancewa adibi shi ba ruwan shi, amma sai ya zamto ko ya fara mai da abin jayayya.
Nakadi akan abubuwan da ka faɗa.
Wallahi nakadi akan abin da na faɗa na sayar ma'aiki. To ranan da aka zo sai aka ce ana son khayal, ibda'in ya zamo abu ne wanda ke na khayal. To mun zo mu washe gari, ni ba na ma manta ma ban yi niyan abin ba. To amma a weekend ne lokacin kawai sai na ga ya zo da wani kasida waya wa budurwarsa. Na ga gwaninta ya yi ƙoƙari, amma ga baki ɗaya na ga ƙarya ne, domin ba wata mace da za ka so ta ta kai wannan mukamin.
Ko da Laila da Majnun.
Ai ko Laila da Majnun ne, abubuwan da ya faɗa sai da yayi kawai kamar yayi tahayyulin abin da ma bayi kwakwalwarsa ne, sai da ya duba ibda'in wasu sai ya zo ya sa rigan abin. Da na koma ɗaki wallahi na gagara bacci, nai nai ne bacci na gagara. Sai na ɗauki alƙalami sai na yi wani kasida, ina ji sai na rubuta akhi da li nafsika ma tuza'u ne ko menene hakan nan, fa anzirni wa fi qalbi shifa'u ko dawa'u. Sai na yabi sai da tuna Fadima alaihi salam. Wallahi da na yabo sai tuna Fadiman nan har yau ina alfahari da wannan yabon. Tan kusan yabo biyu ne, akwai nuniya akwai hamziya. Da na yi wa sai tuna Fadima alaihi salam, da ya zo ya fara kallon farko, ka san da yawa mukan bi a tsarin wanda suke na gazal na sha'iran da. To da ya fara yabo hina ta Allah Allah irin ta burge shin nan, yana zuwa kai sai ya gani sai tuna Fadima ne. Na ɗauko sunan nakinta Zakiya, Nazifa, Tahira, na yi wa sai tuna Fadima yaban da wato ni ina jin daɗin shi. Wallahi abin da ya fara cewa sai ce a'a ai bai kamata in yi wa sai tuna Fadima ba, ni ban da budurwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don ya tambaye ni farko mata ta ce, sai tuna Fadima ne. Sai ce to ya ni ban yasa ban yi budurwa ta ba. Na ce to ai ni ba ni da wata mace a duniya da dan so ta fiye da haka, in dai ba dai jinin ma'aiki bane ba. Wallahi abun mamaki akan wannan sai da ya zamto kaman tsakanina da shi rashin jituwa shiga.
Inna lillahi.
Akan ni na yi yabo sai tuna Fadima, shi kuma yayi ƙarya ya yabi budurwarsa wacce ta cikin khayal wanda babu.
Na'am.
Wallahi ina gaya maka wa'innan mutanen da yawansu in ka ce a kawo yaban annabi, yanzu ku kula duk yaban siyasan nan suna ji, Duk yaban siyasan da za a yi, wani ma wakan da ga an kawo mutum da gemu da bidiyon yana tarawa, ai Buhari aka yaba, amma ana saka na Annabi zai ce akwai kiɗa, akwai kiɗa, akwai kiɗa. Duk da kamar mu a kullum maganar da muke faɗi, kiɗa a tafiyar mu abu ne wanda gaskiya ba mu masa amanna 100% ba, ba ibada bane a gunmu. Kiɗa ba ɗariƙan Tijjaniya bane, kiɗa ma ba ibada bane, amma suna cikin abubuwa ne wanda suke kaman ja'izi ne kawai, ma'ana ya halatta, kamar yadda zaka sha Pepsi, kamar yadda zaka sha Pepsi, zaka sha Fanta, zaka sha Maltina, amma an ka sha ba sunan shi ibada ba. To mu duk kiɗan da ya zamto, Maulan Mushek Usman Bauchi an tambaye shi me hukuncin kiɗa, ya ce hukuncin kiɗa kawai ja'izi ne. Saka dan kaga mutum na jin kiɗa ba wai yana nuna shi ɗan ɗariƙa bane.
Nuna meye a cikin kiɗan yace Kwalba ne.
Yawa.
Ya faɗa Maulana shi yace kaman kwalba ne, subhanallah, yace kaman kwalba ne da abin da yake cikin ta. Yace idan ka ɗauko, yace abin da yake cikin kwalban shi zai halatta kwalban ko shi zai haramta kwalban. In ka ɗauko Fanta, to Fanta, kwalban Fanta ya zama halal a wajenka, yana da kyau saboda abin da yake ciki an halatta maka. Ya ce haka kuma idan ka ɗauko kwalban giya, kwalbar ta zama haramun saboda abin da yake cikin ta haramun ne. Ma'ana dai tabi'un lil majruri majrurun, yawwa, walil marfu'i marfu'un, walil mansubi mansubun, yanda Maulana Mushi radiyallahu anhu ya faɗa. Da haka yawwa, to idan an zo za a yi kiɗa, na farko ana duba misali waƙa, ana duba ma'aunan da mutum ya zo da abubuwan da yake faɗa a cikin waƙan, shin shari'a ta karɓe su? Idan shari'a ta karɓe su, sannan sai a duba haddin kiɗan nashi, sannan an yi dafinsa. Amma kamar yadda aka faɗa, bai da wani hukunci wanda za a ce wannan hukuncinsa in ka ji ladansa kaza, ladansa kaza, ladansa kaza. Mu ba ma daga cikin wanda suke zuwa suna cewa haramun wanda ka ji sun wuta. Kusan duk hujjojin da ake kawowa a ciki hujjoji ne waɗanda wato mukhtalafun ne fiya, malamai sun sassaɓa, akwai yanda malamai suka ja. To amma yana da kyau mutane su dinga lura lokacin da aka zo musamman za a yi bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kansu kalmomin da za ka yi amfani da su kafin a zo kan kiɗa. An ce zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizu. To in kalmomin ma ana son sai ka tace, to ya kuma kafin a zo kan kiɗa?
Shi yasa Aisha radiyallahu anha ce unazzimu durral lafzi fi zikri wasfi. Kage ka lura, unazzimu kuma dur, yace ni lafuzan ma nawa, lafuzan nawa durru ne, amma a haka sai na nazzama su. Shi ko wa durru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntazim. Yace to da haka ma la yanqusu qadran, tunda durar ne ni lafuzan nawa, amma ya haka unazzimu. Sai ce ka ji ni yadda nake ko, to kai ma wa ahsin bi wasfil badri durran mu kai ma in za ka yi ka dai yadda nake ko unazzimu durran lafuz, to kai ma wa ahsin. To da haka wajibi ne ga sha'iran mu su san me suke yi.
Wajibi ne, wajibi ne ƙwarai da gaske. Wannan ban san ko Shehu Junaidu zai ƙarasa dan naga akwai bayani.
Kalma na kusan gaskiya na So kalma abinda zan faɗa gaskiya kusan an ƙara samu.
In ya ƙarasa insha Allah.
Sai dai kawai dan yi istidraki wa wani maganan da Sheikh Munir yayi dangane da wato qawaidul Islam ko arkanul Islam guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila. Waɗannan ya faɗa mana Sheikh Munir, ka ce mana su ne ginshiki. Kaga ashe ana neman Islam ɗin, tunda waɗannan ginshiƙai ne, domin waɗannan sun tsaya to musulunci bai tsaya ba, sai an nemo Islam ɗin an ɗaura a kansu. To Islam ɗin nan kuma shine Annabi Muhammad. To sai ya tuna min da wani maganin al-Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam a cikin Ihya'u Ulumuddin, yake cewa kowane abu akan danganta shi ne zuwa ga asalinsa. Misali, idan an gina gida, za a ce kofan gida, wundan gida, matar gida, mai gida, ko ba haka ba? Yawwa. To idan aka zo da a ce fiskan Sheikh Munir, kafan Sheikh Munir, hannun Sheikh Munir, to shi kuma Sheikh Munir ɗin na waye shi? Wani irin wato misali yayi domin ya raja'a, ya mayar da mutane zuwa ga fahimtan wani abu, su iya ɗanɗano wani abu cikin alwatanul asali, domin su gane wannan ginin nasu, jikin nasu yana da makoma shi ma, ko ba haka ba? To duk abin da zaka kawo ka ce na musulunci, na musulunci, to musuluncin fa shi kuma menene musuluncin? Arkanul Islam, ginshikin musulunci, sallah na musulunci, zakka na musulunci, hajji na musulunci. To shi kuma musulunci nawa? Na Annabi Muhammad.
Idan aka zara manzan Allah, kada wani halitta ya taɓa zaton zai je gurin Allah ba manzan Allah. Idan ba za ka iya yarda da Annabi Muhammad ya zamo shine abin da ka riƙe ba, to ka bar ma Allah musuluncinsa kawai.
Kai ka san ma me yake faruwa? Ai duk wanda yake tunanin zai ce zai je wurin Allah ba ta kan Annabi Muhammadu, Allah ta ke zarni.
Zarni wa man khalaqtu wahida.
Jin zarni ba ta zuwa da wani abu mai kyau. Ai ko da Hausa aka ce abun yana zarni.
Zarni.
Okay, da ka sa kamar rigima ne cewa to da ni zaka yi rigima, ko bar shi. Ko bar ai kai ka san an ce maka ko bar shi, kai ka san musiba ce.
Zarni fa duk wanda yake ganin yana da wata hanya zuwa ga Allah ba manzon Allah.
Na kuma aka Allah shi kansa Ubangiji ai da ya zamana shine Allah tabaraka wa ta'ala da ake faɗa silatul wasili ko bainal khalqi wal haqqi. To shi al haqqu din tabaraka wa ta'ala sai ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, to ba ku yi ta sallah ba, sai ce a fattabi'uni. To idan ya ganku da shi sai kuma ya ce yuhibbukumullah, jawabi kawai zai so ku. Na'am, to shikenan Allah baya son ku. Kuma shine jawabin da ɗazu shi ayar da Shehu Mustafa ɗazu ya jawo mana cewa me walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Masu cewa yau ba a zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da za su yi nazari su dawo da hankalinsu jikinsu, za su gane cewa Allah fa tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa cikin Alqur'ani yace fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku ka ce musu ya Rasulullahi ku yawaita istighfari, ku nemi gafaran Allah, Allah mai yawan gafara ne. Amma tare da haka Allah sai ya faɗa, to sai ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, bai ce kawai sai istaghfiru rabbakum ba, sai ya ce ja'uka. Idan sun zo wajenka sai ya ce fastaghfirullah, ma'ana istighfarin sai a wajen manzon Allah, manzon Allah sai ya ga kai istighfarin ya mata signing, sannan bayan ya mata signing sannan ya ce kuma wastaghfara lahumur rasul. So idan sun samu wannan sai Allah ya ce to lawajadullaha tawwaban, bayan an karɓi tuban kuma rahima, sannan ma a ƙara musu da jin kai. To da mutane suna da hankali da anan za su gane. Sannan idan an duba dukkan alamomi na munafukai yanda Alƙur'ani ya faɗa, kamar dai jawabin yana ƙara komawa kan abin nan ɗin Shehu Munir. Suratul Munafiqun abin da ta fara, Allah ya ce iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah sai ce wallahi alamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Amma me yasa ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah? A gaba sai Allah yake cewa wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum. Ku zo wajen annabi ya nema muku gafaran Allah. Lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ya ce ba sa neman taimakon Ba sa neman taimakon annabi.
annabi kenan.
Sai Allah ya ce to kuma matsala karmakan Allah shine da sun gane hatsarin da suke ciki, shi Allah in kai wa annabi kamar yadda ya ce can zarni, to a nan Allah sai ya ce to babban mushkilan shine sai ya ce in dai ka raina annabi, to sayyiduna rasulullahi da zai ce Allah ya gafarta maka, sayyidina rasulullahi da zai ce Allah, Allah ya ce in annabi kai ba zan gafarta ba, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum.
Nan wajen ne ina da tambaya a gare ku, shin akwai wani addu'an da Allah ya taba ce annabi in yayi Allah ba zai amsa ba?
Wato aka ranka la anan a'a
Wannan.
Kuma dalilin shi idan ka taba annabi Allah yake sai faɗan.
Sai bar annabi ya huta.
Eh, ce kai karkasa baki kuma ma'anan sai ya faɗan.
To, Busiri ya ce, Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min Habibi.
Hashuha nabiyil baghdau. Kuma ka san me yasa Allah yake sai faɗan? Idan ka taba annabi sai Allah sai faɗan. Shi annabin sufa shi ne rahama. Dan haka shi in aka bari ko an taɓa shin zai ce a yafe.
Ba zai yi
Shi kuma Allah ya haramta wa mai taɓa annabi aljanna, ya haramta mai taɓa annabi rahama.
Dan haka Allah
Dan haka sai ce to maganin abin kawai kar kai magana, ƙyale kawai, fita cikin lamarin, fita cikin lamarin kawai.
Yasa wani latifa
Saboda in ka shiga zaka ce a yi rahama.
Wani latifa da na ji
Ni kuma na haramta ma mai taɓa ka rahama.
Shehi ya fitar da wani latifa a lokacin da zai fassara qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Sai ya ce da aka zo tabbata ta sai Allah bai ce masa qul ba, kawai sai ya ce tabbat yada. Ma'ana can yana ce masa ka ce Allah shine ɗaya, ka ce ya ku kafirai, ka ce qul a'udhu birabbil falaki, ka ce ubangijin falaki, ubangijin mutane. A nan da aka taba sai Allah ya ce a'a, tabbati yada, kawai Allah ne ya faɗa da kansa.
Saboda annabi aka taɓa.
Eh, saboda su wancan kafirai yawa faɗan su da Allah ne.
Su wa'incan haka ne.
Shi kuma komai girman faɗa da Allah ko shirka ne, kana tuba yana yafewa.
Yana yafewa.
Amma an taba annabi ba yafiya. Saboda haka da an taba annabi, kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa, da an taba annabi sai Allah ta'ala sai ya anshi.
Sai amshi.
Saboda haka tunda Allah ya anshi, ba maganan kul.
Babu kul.
Tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Allah ya anshi.
Allah ya amshi.
Kuma ga Allah za ga abin da duk suran nan da take bani mamaki, dukkan wani abu da Allah tabaraka ta'ala wanda ya zama na su wanda ba sa son annabi suna yi, munafukai a lokacin manzo Allah, da aka ce ko da ya rasulullahi ka ce a yi musu gafara, Allah ya ce ba zan gafarta musu ba. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna mustakbirin. Sai Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qaumal fasiqin. Allah sai yake ba da sifan su, sai ce humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. In kun ga mutum da annabi to kar ku bashi kawai, hatta yanfaddu, sai sun watse sun rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To maganan ka ta dawo akar makallahu, a ba mu na annabi.
Na'am.
La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Dan haka in ka ce dan annabi ba za a baka ba.
Annabi tana jawo mutane ta yi.
Kuma ƙari akan wannan Maulana, idan ka kalli da Allah ya ce ba zai gafarta musu don fasikai ne, sai ce kar ku ɗauka ni suka wa.
Na'am.
Abin da ya sa na ce ba zan gafarta musu ba, humul lazina yaquluna la
la
Laifinsu kenan.
Laifinsu kenan. Kaga wa suka taba?
Annabi.
Nan fa ba wai annabin ba ma, na jikin annabi. La tunfiqu ala man inda ba na jikin annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba annabin ba ne, na jikin
Saboda shi wannan din na jikin annabi kayan manzon
Saboda su suna tare da
Kayan
Allah ne.
Kuma dan Allah ya nuna, dan Allah ya nuna abinsa gaba ɗaya na annabi ne, sai ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna.
manzon Allah ne. Izzul abdi
To ya zatanka wai waɗanda saboda
Diga.
Ba su san Allah huwal
na tare da annabi.
Huwal mudi wa ana alqasimu wa sallallahu alaihi wasallam.
To ya zatanka da waɗanda na tare da annabi ma da aka taɓa, Allah ya ce ba zai gafara wa waɗannan mutanen ba? Ya zatanka yin annabi suka
Kwarai da gaske. Kuma wallahi karon kalla.
An koma ka'idan Arabiya, sorry, lan
Har abada ce.
Lan Nafiya ce ko da yake sun ce wai ka'ida ce Zamakhshariya, wasu ba su karɓanta dalili.
Nafiya ce ilal abad.
To amma dai tunda ba masalan tauhidi da sauransu ba ne, shi dole kowane mutum ka sallama masa A fanninsa.
fanninsa.
Ko Zamakhshari yana cewa wai lan in ta zo tufidu nafi wata abudiyya ne ko saboda maganan wani aya ne, akwai ayan da ya kawo da lan din, sai suke ƙoƙarin mai ta'aqibi akan wannan. To amma dai lan dai da yawa sun tafi akan wannan ka'idan.
Wannan ayan ne da na cikin suratul baqarati da Allah yake cewa fatu bi suratin min mislihi fa in lam taf'alu
Fa in lam taf'alu walan taf'alu. To tana ciki da ma dai ayoyi da yawa, shi in ya zo yakan faɗi, yakan yi dogayen maganganu akai. So saboda haka dai lan tufidu nafi wa ta'budiya, kaga lan yaghfira Allahu lahum, kaga dan ma kar wani ya kwaɗayin cewa in wani ya ce ba ruwan shi da annabi, akwai ran da kuma zai zo ya ce da ruwan shi da annabi, Allah ya ce to shikenan zo.
Lai yaghfir Allah.
Lan yaghfira Allahu lahum.
Ya dawo, Allah ya riga ya rufe ƙofan ka. In ka taba masa annabi to babu
Shi ka la ilaha illallah, wato tsakanin Allah da annabi ne akar makalla wani irin
Abubuwa
wallahi.
Kuma aka ranka Allah ka duba a nan da to bismillah karon kallah.
Wani
kamar shi alfatina da abubuwan da yake so saboda mu sake dauri insha Allah.
Ni Ai dauri lokaci ya ƙare.
A dauri
Shek Abul Fati na yi kawai sai a yi mana miss call.
Ba kwana za a yi ba?
Aka ranka Allah akwai gobe da safe insha Allah.
Akan Allah ni ma takdimi ne ban magana ba.
To ai dama ra'isul jalsa a ka'ida baya magana, shi yakan gabatar
Yi magana
Kasan ba a gajiya da magana cikin sayyidina
da
Yi magana karon kallah.
To alhamdulillah.
Shi yasa muke ta son watan maulidi yanzu.
To
Shi ma Sheikh bai yi magana da yawa ba.
Abinda ya tuna min shine ni zan yi wato istinbadi ne daga wani magana na Ibn Ata'illahi Sakandari, yana magana akan sanin Ubangiji, ya ce wa man ra'al ƙauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'awazahu wujud al-anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhubil athar. To duk wanda ya kalli musulunci, ya kalli Qur'ani, ya kalli tauhidi, bai ga annabi ba a gaba, ya je ya ƙura tafiyansa kuma bai je ya tarar da annabi a ƙarshe ba, to an makantar da shi ne. Ba zai taɓa samun wani haske na samun kusanci da Ubangiji ba, sabila da annabi bihi yuktamu zikirul jamilu wa yubda'u, da shi ake fara tafiya, kuma in ka je ka ƙura tafiya da ka je ka tarar da annabi ne a gurin Allah. Da za a yaye mana hujubai, misali da a ce yanda waɗancan 'yan salafiya suke ce Allah a wani waje yake, To misali kaddara ta saliman jadaliyan a wani waje yake, to idan muka tashi muka je can wajen da mu shiga gurin Allah, annabi da mu gani a kofan Allah.
Na'am, inda
Inda ina faɗa ne, wato inda ka gane ko, inda annabi za a je a tarar. Duk yanda za ka je kana neman Allah a gurin, to sai ka fara samun annabi a gurin sannan ka tarar da Allah.
Fa anta babullahi.
Fa anta babullahi ayyum ri'in wa fahu min gairi kala yadkhul. Shi annabi ba wai shi sharikin Allah bane, shi Allah Ubangiji shi da kansa ne ya halirtar da wannan masoyin. Misali rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, masana sai suke cewa Allah da ya ce ma annabi ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, a duk cikin sunayen Allah babu sunan da take da ƙarfi sifa ce kaman ar-Rahman, sabila da daga Allahu sai ar-Rahman, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. To Allah Ubangiji da zai samar da manzan Allah sallallahu alaihi sallama annabi, sai Allah ya mayar da annabi shine ainul rahmatir rabbaniyya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da kuma zai halicci halittu gaba ɗaya, sai ya bayyana da sifansa na ar-Rahman, sai ya halicci duk halittu. Sifan Allah na ar-Rahman shi ya samar da kaunu gaba ɗaya. Sabida haka kaunu gaba ɗaya suna cikin rahmaniya ne, shi kuma ainun rahmatin rabbaniya din shine annabi Muhammadu. Don haka duk wanda a cikin kaunu yake so ya isa zuwa ga Allahu, to sai ya koma ta cikin arrahmatu ɗin nan, wanda shine masdarin da aka samar da shi ciki, kuma shine haƙiƙaninsa, sannan kuma sai ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Wannan shine kalmomin da zan yi a
Ni a taƙaice, alhamdulillahi, talikin da zan yi in ba shi Muhammad Nasir a kawai waɗannan jawabai da muka saurara daga bakin manyan shehunanmu, Sheikh Mustapha Adinga, Sheikh Munir Adam da Sheikh Junaid Sheikh Muhammad Nasir, wanda alhamdulillahi yau na ga yadda jama'a su kansu suka bi abin, sun san mun yi babban kamu. Kuma wannan insha Allah zai zamanto kaman gobe da safe akwai, kuma wannan zai zamanto fatihatu khairin ne.
Lokaci, saboda ka san da safe muna da fita.
Eh, muna da fita. To alayi alin ai za mu gani insha Allah zai zamanto fatihatu khairin. Ina amfani da wannan dama ina ƙara gayyatan dukkan yan uwa, wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba, liyuballigh ash-shahidul ghaiba, a cewan Allah ya kai mu gobe da yardan Allah ƙarfe 8:30 na dare insha Allah tabaraka wa ta'ala akwai babban taro, akwai sauran malamai da za su shigo daga Kano insha Allah. Za a yi shi a ƙofar gidan Sheikh Maulana Sheikh Muhammadu Amin Bauchi, bakin Kura, wanda za a yi insha Allah a wannan gurin. Malaman nan duk wanda bai taba ganin su bai zo gurin zai gan su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za su zo za su shayar da mu kan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wata kadiya wanda gobe kila mu tattauna ta umsiya kafin a tattauna ta a gurin babban taro. Ita ce kadiyar da ta shafi shin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin karo da tauhidi, ta yadda in ka girmama annabi sai a ce to ka rasa tauhidinka, ta yadda za a ce ba in dai ana son tauhidinka ya tsaya sai dai ka kalli manzo Allah kaman kowa, mutum ne kaman kowa, duk wani daraja na manzo Allah kar ka faɗa. A lokacin ka zo ma ka jawo ayoyin da suka sauka akan gumaka ka ajiye su akan annabi. Ana jawo irin sa walladina tad'una min dunillahi ko ma yamlikuna min qidmirin, waɗanda wai la yamlikuna ko ma yamlikuna min qitmirin, waɗanda kuke kiransu su suna faɗa da kira, mu kuma ma'anan bautawa ne. Ba su wai ana cewa manzo Allah bai mallaki ko da ɓawon jikin ƙwallon dabino ba. Wannan musiba, wannan musiba a gari irin wannan garin Bauchi ake gaya manzo Allah irin wannan musiba. To za mu zo mu ga 'yan uwa dai a shagaltar da su cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muka sani yanda al-Imam al-Busiri yake faɗa cikin hamziyarsa ne farko farko, yake cewa anta misbahu kullu fadlin fama anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa min an daw'ikal adwa'u min alimil ghaibi wa min hali adam al asma'u. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne fitila da dukkan wani, wato misbahu kulli fadlin, duk wani falala manzo Allah ne fitila. Wannan falala sai an ɗono ta daga cikin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama tasduru illa an dau'ikal adwa'u, dukkan hasake da ka gani, kowane irin haske, hissan wa ma'anan, zahiri da na ɓoye, kowane irin abu in ka gani in dai alkhairi ne to daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mabubbugan wannan shine yambu'ur rahmati, shine kamar yadda Sheikh Junaid yake faɗa ainur rahmatir rabbaniyati. Manzo Allah shine mabubbugan wannan rahama wa haqiqati haidatul bi markazil fuhumi wal ma'ani sallallahu alaihi wa sallam. Haida bi amkinatil makani.
To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wai hatta laka zatul ulumi, manzo Allah kai kake da tsagwaran ilimin zatul ulumi min alimil ghaibi, amma wai min hali Adam al asma'u, sayyidina Adamu alaihi salam sunayen aka bashi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Min ha, amma manzo Allah shine yake da zatin ilimin.
Minha.
To wannan haƙiƙar sanin manzo Allah kenan, wanda yan uwa muna kiran su gobe su zo su sha daga wajen waɗannan a manya-manyan baƙi namu, kamar yadda ya zamana cewa zuciyar kowa an wanke ta, an cusa soyayyar manzo Allah. Hawal Mustafa al Muhtari khalada mudmari wa kulli wa juz'i fa hawa sirri wa mazhari, iza da adau al badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi gaibati misla mahdari. To yanda indal agani wa lam wa iza la muzaqin fa hu umri wa muskiri. To wa azkuruhu indal habibi wa lam akul li ansahu waqtal ajnabi al mukaddari mustasanan ghaira wajihi fa laysa jamalun ghaira wajhi al mudassiri sallallahu alaihi wasallam.
Falastu ara
To in Allah yadda gobe za a zo a sha daga waɗannan a baki namu. Shehu Muhammad Nasir zai yi dan yi abin da zai yi, sai ya ba Sheikh Munir, Sheikh Mustafa, insha Allah ya zamanto mana miskul kitab.
To alhamdulillah, jawabin da Sheikh Abdul Fatih yayi jawabi ne wanda zan iya cewa alhamdulillah kusan shine miskul kitab din. Amma kuma dama kamar yanda Sheikh Junaid ya ce, bihi yubda'u zikrul bihi yuhtamu zikrul jamilu wa yubda'u, ta yanda aka faro ta nan za a sauka. Jawabin da Sheikh Munir yayi, wanda ni jawabi na kusan taliki ne, hadisai ne guda biyu, wanda shine farko shine ƙarshe. Kasan wani lokaci jawabi yana buƙatar maimaici domin tabbatar da haka ɗin a cikin zuciyar masu saurara. Yana daga cikin hikiman tikrar, shi ba zai amfanar ba sai an samo ƙaunar manzan Allah, kai sai an samo annabin sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi sahihi wanda Sayyidina Anas ibn Malik ya rawaita hadisin, wanda Bukhari da Muslim sun rawaita, al-Imam al-Qadi ya shi ma ya cikin Ashifa, babi na soyayyar manzan Allah. Wani mutumi ya zo ya samu manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, mata sa'a, annabi yaushe ne tashin kiyama? Manzan Allah sallallahu alaihi sai yake ce masa, tashin kiyama? Eh, kun san tashin kiyama rana ne wanda Allah na gaya mana, yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Amma shi ranan wai yana tambayar ranan da za a dima wuce, amma shi murna ma yake yaushe ne ranan. Manzo Allah sai ce, to ma a adatta laha, to kai kana tambaya tashin kiyama, me ka taka? Dan in an ce makaho aka ji ya ce ai jifa, to ya taki dutse. To kai me ka taka? To mun yi shiru muna jin amsan zai ce kullum yana raka a 1000, sai na cinye aswaki, sai na dangala wando, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na tada gemu, sai na yi kaza. Kawai sai aka je ya ce ma'adattu laha min kathiri salatin. Wannan wato akwai wani hikima a ciki. Idan banda an san sahabin, he mu ce wannan wani mala'ika ne a tayu allimakum dinakum. Domin cewa fa he ce ma'adattu laha min kathiri salatin, ya rasulullahi, bai abinda annabi ya tambaye shi bai ce me ba ka yi ba, me ka aje? Sai ya ce ni ban aje ba yawan sallah nake ba, wala sadakatin, kuma ni ba wani mai yawan azumi bane ba, wala siyamin, ya rasulullahi azumi ba yawan shi nake ba, kai wala abin nan dai da ake faɗi na arkanu ɗin ba yawan su nake da shi ba. Me kake da shi? Sai ce walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, babban takamata ina son annabi Muhammadu, ina son Allah. Manzo Allah da ya kalle shi bai ce masa tashi ka je ka yawaita yin sallah, yawaita yin azumi, yawaita yin zakka, yawaita aikin haji, ko ma yin sadaka. Sai ce masa almar'u ma'a man ahabba. Eh, tunda dai kana son annabi to kana tare da wanda kake so, domin mutum na tare da wanda yake so. Wannan hadisin sayyidina Anas yake ce wallahi tunda muka shiga musulunci dukkanin sahabbai duk daɗin zancen sayyidina Rasulullah sallama da muke samu kullum muna jin daɗi, amma mun ƙara jin daɗi akan wannan kalman, dan ba mu taɓa jin wata kalma mai daɗi daga bakin manzo Allah kaman almar'u ma'a man ahabba ba, domin mun san mu ma babban takan mu shine soyayyar manzon Allah. To hadisi na ƙarshe shine jawabin da Sheikh Mustafa Dinga yayi, wanda ko a cikin jawabin Sheikh Munir, Sheikh Junaid ya yi mu munawalar ta Shu'al Fati, duka mun tattauna na maganar tasarrufi da wanda manzo Allah idan ya sa mutum hannu shikenan kawai sai a ji wannan hannun
Wani Eh, daga manzo Allah ya taimake ka.
Taimake shi, ka faɗa da Hausa. Annabi ya taimake shi.
Ya sa hannu ko sai ka ji wannan hannun ta gami duk abin da ake buƙata, kawai Allah ya tasarrufin abin. Wani ya zo ya samu shugaba, ya tsaya gaban manzo Allah, ya ce: "Ya Rasulullahi, a ta'zunu li fi zina?" Ya tashi ya ce: "Ya Rasulullahi, da ka min izini na yi zina?" A cikin sahabbai sai wasu suka dinga kwabansa a gaban annabi, kaza kaza. Manzo Allah sai ya hadda adda su, kowa ya shiru. Aini yake tambaya, matso kusa, matso kusa. Saurayi matashi mai jin ƙarfi sai da ya zo kusa da annabi, sai manzo Allah ya bashi waje, ya ce kuma zauna. Kaga wani irin karantarwa ta shugaba. Sai da ya zauna, manzo Allah ya ce me ya faɗa? Ya ce: "Ina son ka min izini in zamo ina yin zina, amma ya zama da izininka." Manzo Allah sai ke cewa: "To, shin za ka yarda a yi zina da mahaifiyarka?" Sai ce: "A'a ya Rasulallahi." "Za ka yadda a yi da yarka?" Ya ce: "A'a ya Rasulallahi." "Za ka yadda na yi izini a yi da kanwanka?" Ya ce: "A'a." "Za ka yadda na yi izini a yi da matanka?" Ya ce: "A'a." "Za ka yadda na yi izini a yi da baffanniyarka, ma'ana gwaggwanka?" Ya ce: "A'a." Manzo Allah ya ce: "To, wanda ka ce in yi izini ka yi zina da su, in ma ka samu babar wani ne, ko kanwar wani, ko yar wani, ko kuma matar wani, ko kuma gwaggwanniyar wani." Sai ya shiru.
Tunda ba daga sama ta faɗo.
Yawwa, ba daga sama ta faɗo ba. Da ya shiru, mahallin shahidi, bai face na fasa ba, yana zaune a gaban annabi. Manzo Allah sai ya daga hannunsa, sai ya sa kirjinsa, sai ya ce masa, ya ce: "Allahumma tahhir qalbahu waghfir dhanbahu." Annabi ya sa hannu sai ce: "Ya Ubangiji, ka tsarkake zuciyansa, ka yafe duk kurakuransa." Sahabbai suka ce tun daga wannan ranan ba a sake jin wani kalma na alfashi a bakinsa ba. Hasali ma in ana so a buga misali da kunya da kyaman mummunan aiki, babu kamar wannan sahabi.
Annabi ya taimake shi.
Annabi ya taimake shi. Ya Rasulallahi, muna fata wannan hannu naka, ya Rasulallahi, mu samu wannan taimako.
Wa inna atina al-Mustafa.
Wa inna atina al-Mustafa ainu kimiyya.
Faqad sara.
Faqad sara azban ma'u milhin Ta'awwada.
ta'awwada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana saban wa aina adna
Hilin amin biruhu sara musbida. Wa utika salmanin bi shauqi habibina wala tatana alau malatul mujallada. Alhamdulillah. Min khawariqin na hal arsalu khairan muhashshada, kazaka karamatun li ahli wilayatin ma unilu li yuhmada. Aya barru ya kafi bijahi nabiyina litarubaidan ma yarumu wa turshida. Alhamdulillah. Dara sayyidi karkadaita wa aida da sifati min sifatika sarmadan wa kamil li irfani wa ilmi.
Shehu ya gama komi.
A'immatan li ahli tika.
Da a watan wa matsali.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, ba tare da tsawaitawa ba, zan yi wani ɗan kira zuwa ga dukkan al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi, mu yanzu ba muna magana ba ne da sunan cewa ɗariƙa ko izala ko shi'a, a'a, yanzu muna magana ne fa akan Annabi Muhammadu. Dala ina wanda Annabi Muhammadu ya dame shi? In dai Annabi Muhammadu ya dame ka, to kar ka kalli cewa waɗannan wasu ne da kawa mahalli a sunan wata ƙungiya wadda ba taka ba, kamar yadda kake zato. Maganar Annabi Muhammadu ake. In dai Annabi Muhammadu ya shafe ka, kana da alaka da shi, to maganar shi ne muke yi, sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa nake wannan maganar, kar ka yi mamaki saboda jafa'i da ake ciki da shakawa. Tun da muka zauna labarin Annabi Muhammadu ake, amma wani yana nan yana ji kamar ana watsa mai wuta.
Inna lillahi.
Wallahi kila ko da zaka bi comment sai ka samu wasu bakar magana suke faɗa. Wai ka san matsalar annabi fa muke faɗa fa, annabi fa muke faɗa.
Wato ko annabin wani bai jin daɗi.
To wai ka san menene? Saboda bala'in rarrabuwan mu, annabin ma in za a faɗa ba daga bakin mu ya kamata ya ji ba, tunda mu muka faɗa yanzu shi kawai an masa laifi. To wallahi wanda ya ji wannan ya tuhumi imanin shi.
Sosai.
Ya kamata a nemo inda
Ana maganar Annabi Muhammadu yanzu da Allah da za a samu yau wani babban mawaƙin duniya wanda yake arne ne, sai zo sai ya ce ni ina nan a arnanci na, amma bari in wa Annabi Muhammadu waƙa. Wallahi duk za mu tsaya mu saurara mu ji daɗi tare da cewa ma arne ne.
A umsiyar mu akwai ranar da muka ɗauko kasidin arna muka karanta.
Sai wanda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suka bi manzan
Karon kalla aqbalta kal fajr wadda hal asariri yafidu wajhuka bin na'ama'i wan nuri ya sayyidi ya rasulallahi ma'azaratan idza ka ba fika tibyani wa ta'biri ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'alu ala zanni wa taqdiri. Wannan kirista ne.
To yanzu dan Allah, dan Allah, dan kasancewar shi Kirista, mu ji daɗin wannan baitocin ba? To dan Allah da Annabi, al'ummar musulmi, duk wanda yake ganin kamar wannan bayanan da muke cikin janabin manzan Allah yana jin ba daɗi, shawara ce kawai, ya je ya tuhumi imanin shi kawai.
Gaskiya ne.
Akwai inda aka ɗan samu 'yar matsala, ya gyara.
Sosai.
Abu na ƙarshe da zan faɗa yana da alaƙa da wannan. Akwai wani irin mutanen yana ma fitowa social media yana surutai, yana fira. Mun taɓa haɗuwa da shi Abuja. To mun dai maganganu da yawa, amma mahallin shahidin da nake son faɗa, sai na ce masa, ya ce min ya faɗi Maulana Prof zai masa suka. To da dai muka wata magana, sai cewa yi wato kisar ba za ta fito fili ba sai na fara da asalin maganar tukunna, kila maganar ta bayyana. Sai ce mun yayi, ka gode wa Allah, ka ga yanzu albarkacin Sheikh Asadus Sunnah jama'a sun san ka, har an baka masallacin Juma'a Abuja, yanzu ka zama liman. Sai na ce masa, to alhamdulillah, na gode wa Allah ma da ya sanya ta dalilin malami ne aka sani. Na ce kai kuma ta dalilin wani dan fim aka san ka, sai da kaiwa wani dan fim raddi ma sannan aka fara sanin ka. Sai ce oke, maganar ta ma ciwo ne. Ce ba ciwo ta mun ba, ka faɗi ta wanda aka sanni, ni ma na faɗi ta wanda aka san ka.
Na'am.
Ni an sanni ta dalilin malami shine Sheikh Asadus Sunnah, kai kuma an san ka ta dan nanaye. To daga nan sai na ce to amma kafin mu kai nan, ya kamata ka san alaƙa ta da Abuja ba magana Asadus Sunnah bane, alaƙa ce ta Maulana Prof, ni almajirin shi ne tuntuni. Sai ce ai okay, haba, shi ya sanya aka taɓa makari kuke ji kamar an taɓa annabi. Na ce a'udhu billahi min shaitanir, ce kaga bambancin mu da ku.
Rahama misali da annabi.
Na ce ku ba ku da inda kuke jibge kayan ku sai kan Sidna Rasulullahi. Na ce mu kuma ba ma mu buga misali da manzan Allah. Na ce amma da har muna buga misali da manzan Allah, to nan ne mahallin shaɗin kawai da nake son in zo. Na ce da har muna buga misali da manzan Allah, da sai in ce mu muna tuhumar ku da wani mutum wanda kuke so fiye da Annabi Muhammadu, kuke girmama fiye da wannan. Ya ce wane? Na ce Ibnu Taymiyya da shi da yan uwan shi. Na ce dalili yanzu ka gani kana da matsala da ni. Na ce amma fa ba kana ƙina ba ne, ba ka samu matsala da ni ba ne saboda na ƙi manzan Allah, ka tabbata yana son manzan Allah. Ba kana da matsala da ni ba ne saboda na ƙi sahabban manzan Allah, ka tabbata ban da matsala da sahabi ko ɗaya.
Sun tabbatar da
Ba kana ƙina ba ne saboda ina ƙin matan manzan Allah, ka tabbata ba mu da matsala da matan manzan Allah ko ɗaya. Na ce ka san matsala ta da kai shine idan Ibnu Taymiyya ya faɗa ba komai nake yadda ba. Na ce to wannan gani ganin da nake wa Ibnu Taymiyya, san da nawa manzan Allah, da san da nawa sahabbai, da san da nawa matan manzan Allah, duk bai fidda ni a wurinka ba, tun da har yanzu ina wa Ibnu Taymiyya gani gani, kai ma baka so na. Na ce to in dai har ina son annabi, ina son sahabbai, ina son iyalin manzan Allah, amma dan ina da gani gani da Ibnu Taymiyya ka tsane ni, ashe wannan mutumin ya fi maka waɗannan. Dan da a ce waɗancan din sun fi maka shi, to da baka ƙi ni ba dan shi, saboda ai ina son waɗancan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To da haka abinda nake son faɗa mana shine, kar ya zamana ana maganan Annabi Muhammadu, mu masoyan manzan Allah ne, kun san mu haɗa kan manzan Allah, kawai saboda muna yi wa Ibnu Taymiyya gani gani ku ji har yanzu mu makiyan ku ne. To annabi kuke so ko Ibnu Taymiyya?
Gaskiya ne.
Wai shi kenan ba za mu zama na kware ba sai da muka sallama wa Ibnu Taymiyya? Sallama in dai sallama wani yana sa a zama na kware, ai mun sallama Annabi Muhammadu a wuce wurin mana.
Dai kun yadda ba wani cin mutunci ba zaki, kamar da Sheikh Junaidu ya faɗa, wallahi waɗansu abubuwan duk larura ce ta samu.
Wallahi tallahi.
Ce dole sai ka bi Shehu Tijjani.
Yanzu aka ramu kuma ba muna mu'amala da waɗanda yanzu misali da Allah dan shi ana son Shehu Tijjani,
Allah.
Amma alal aƙalli ba cin mutunci.
Ba cin mutunci.
Duk da ana ce dan shi'a yana zagin sahabbai, gaskiya ne, duk da ta rabu. Kwanan nan naga wani ya faɗa a social media, ko da yake ba abin da ya kamata in maida ba abin da ya kamata in maida hankali bane, ba ina difa'i ga waɗansu ba ko ina yaban waɗansu, a'a, kowa da ya san mu da shi abu daban-daban ne. Amma na ga wani ya ce wai sun sanya kuɗi ga duk wanda ya kawo wani kaset da Zakzaki ya zagi wani sahabi. To dan haka mu mun san shi'a suna zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai wani abu.
Yau idan dan Shi'a ya zo cikin mu nan, tunda ya san muna ganin darajar Sayyidina Abubakar, wallahi ba zai zage shi a gaban mu ba.
Wallahi ba zai zage shi ba, ba zai ba.
Ba zai zage shi a gaban mu ba.
Kwarai da gaske.
Dan me?
Ba zai zage Sayyidina Aisha ba.
Saboda alal akalli yana so mu fahimci cewa tunda ya gane muna son wannan bawan Allah, duk da shi a wurin shi yana da matsala da shi, to bari ya girmama shi, ko kuma alal akalli ya kau da kai ma daga ambatan shi.
Shikenan.
To idan Allah in an yi haka, ba kwa son Shehu Ibrahim, ba dole sai kun zage shi ba. Ba kwa son Shehu Tijjani, ba dole sai kun zage shi ba.
Sosai.
Shikenan, a wuce wurin. Mu kalli cewa dukkan mu mun haɗa a Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi in dai har Annabi bai haɗa mu ba, to ba na fatan akwai abin da zai haɗa mu.
Ba wani abu. Babu, babu. Kuma ko ya haɗa mu ba alkhairi.
Ba alkhairi bane. Dan haka wannan inuwar ta Annabi Muhammadu, ku zo dan Allah mu shiga gaba ɗaya. Wanda ku duk yake ganin ba zai shiga ba, mu mun san daga inda ya fita, ya fita daga inuwar Annabi Muhammadu ne. Dan mu a cikin ta ne yanzu muke ta sha'anin mu kawai, muna ta nishaɗin mu, muna jin daɗi. Kai kuma an barka can a inda ka samu kanka. Allah ya tsare mu.
Wato anan jawabin Sheikh Munir bayani ne na maganar haɗin kai, wanda jawabi ne mai muhimmancin gaske zuwa ga dukkanin musulmi su fahimci nukuda ɗaya ce wanda duk musulmi za a haɗa a ƙarƙashin wannan umbrella, shine manzan Allah. Dukkanin saɓanin da ake da shi, wannan saɓani ne shakali, amma haƙiƙanin saɓanin shine yawan samun saɓani akan Annabi. Wato da a ce da su haƙura, duk abin da aka saɓa, inda aka yi bayani, kai bayani cikin mutuntawa. Wallahi wannan karatun da mu daina duk wani karatu wanda ya shafi wasu, illa mu zauna mu gaya mutane Annabi, kuma mu fito ma mu faɗi aƙidan mu, mu ma yanda muka ka warware mu ta hanyar ilimi, ta hanyar ilimi za mu yi. Kuma wannan ma ko da ma hakan ne, wannan shine abin da muke kai, ta hanyar ilimi za mu ɗauko matsala mu tattauna shi. Allah ya taimake mu.
Zan yi wani kalma ɗaya a ta'akibi ga abin da Sheikh Nasir ya faɗa. Duk wanda yake ganin kamar yadda Sheikh Nasir ya faɗa, ba abin da muke so mu kaman a bar mu mu yi ta faɗan manzan Allah, dan har mahaukata ana ce mana, to mu wannan ya fi mana daɗi.
Wani ya gaya min, ya ce min dalla masu addinin san Annabi.
Masu addinin san Annabi.
Ido da ido, baki da baki, ya karan kalla haka ya gaya Ya ce min masu addinin san
To kaji.
Ainal gulu wal gulawa.
Kaga abin da nake faɗa, wani ne na gani yanzu yayi screenshot ɗin zaman mu ya sa wai duk maganar da muke akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa cewa wani yana ne yana ji kamar watsa mai wuta, wai shi ya rantse da Allah da ya rantse da zatin Allah mu jahilai ne.
Shi abin da ya dame shi
Abin da ya dame shi kenan, muna labarin
To abin da Kalman da nake so na faɗa a nan shine kamar yadda Sheikh Nasir ya faɗa, mu ba muna lallabin wani bane wai ko dan kar ya yana ji wai ya ji cewa ko muna shakkan wani fage ko muna shakkan karo da duk wani makiyin Annabi ko shaidani.
Jahili ne in Annabi ka so shi ba.
Duk matsiyacin da yake ganin zai ci gaba da zara kan sakali akan bayin Allah da martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi wallahi billahi azimi la ilaha illa huwa, idan ya ɗaura a kai, to wallahi ya kwana da sanin cewa ba za mu yi gizo dangane da mayar da martani ga duk wani shaidani ba.
da martaban Annabi
Ba mu tsoron kowane mara mutunci wanda ya zo mana da zaman lafiya, to wallahi mu wallahi da mu dai same mu. Amma wanda ya ja baya da sunan ya afka akan darajar manzon Allah, ko ya afka akan darajar sahabbai, ko ya afka akan darajar Shehu Tijjani, ko ya afka akan darajar Shehu Ibrahim, to wanda ya fi masa tsarki a zuciyansa, wanda yake jin in an taba shi yakan ji zafi fiye da manzon Allah, shi da a daka.
Sai mun zunguran masa gobe.
Wallahi tallahi karamar Allah.
To alhamdulillah, da alama dai zaman nan kuna so a gintse shi, duk da mu A udu ila shuguli ne wa shuguli ya shugulu, nan ma in mun tashi wajen hidiman Annabi za mu tafi sallallahu alaihi wa sallama.
Addu'a kawai.
Amma dai alhamdulillah, wannan yana nuna insha Allahu abin da muke kai ba za mu yi rauni a kai ba. Abin da ya faru a baya, watakila wani zai yi tunanin za a yi ƙasa a gwiwa ne ake cewa, ko gwiwa za ta yi sanyi, wanda yake nuna gwiwa ba za ta yi sanyi ba in dai lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ne. In wani yana tunanin za a daina, to ya ma farka daga baccin, ba za a daina ba.
Wato mazzaqu jildi jiharan.
Akhrajuni min makani zambin gaira anni hubbu da haba akar maka, ashe ka san wannan.
Maral awani wa ara law
Saquni adil hunduwani. To ka gani, wallahi wallahi lam yanalu ma aradu lali man kala ne. Shikenan, ba za mu daina ba, ko ba mu ce dole kowa sai ya fahimce mu abin da muke kai gaskiya bane. A'a, Allah da ya halicce dan adam ma wani bai fahimce shi ba. Akwai wanda shi a wurin shi ba Allah nan babu ne.
Saboda haka
Ga wani ɗan jahannama kwanan nan ya fito, ba sunan shi Sunan shi ma yace dan jahannama, yace babu Allah.
ba jahannami. To ka gani, Allah fa da ya halicce shi babu. Wani kuma ya ce ya yadda akwai Allah, kamar da Sheikh Munir ya faɗa sosai. Ai aqidan da ake yayi kenan yanzu. Wani ya ce ya yadda akwai Allah, amma shi annabi ne bai yadda da shi ba. Ka gani? Saboda haka tallahi law sahibal insanu Jibrila la budda lin nas min qilin wa min qila. Qad qila fillahi anwa'un munawwi'atan tudra idza rutil alquran hadhi maqalatihim fil fa kayfa fina idza ma qila ma qila. Saboda haka babu wani damuwa a ciki. Yanzu ne ma muka gane cewa ashe akan tafarkin sahabban annabi muke, waɗanda aka zuba ma wuta, waɗanda aka ja a rana, waɗanda aka kashe, waɗanda aka yi musula mutilation, waɗanda aka ma dukkan kowane irin wulakanci saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda yanayi na lokaci da kuma haƙƙin masu kallo, dole za mu tsaya a nan, amma dai a udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu shuguli wa shuguli ya shuguluhu haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yafuqu wa yafdulu hamdal hamidina.
Allah ya saka alkhairi. Fadatu.